Za mu ɗauki aya guda ɗaya rak da ke cikin suratul A'raf, aya ta 31, inda Allah subhanahu ta'ala yake cewa wakulu washrabu wala tusrifu. Kusan waɗannan abubuwa guda uku su ne wanda za mu karatu a kansu da ikon Allah. To Allah subhanahu ta'ala ya ba wa ainihin musulmi dama akan su ci kuma sannan su sha. A ƙarƙashin cin su ko sha, to ba a son su yi israf, ba a buƙatan ainihin israfi a cikin cin su ko ainihin shan su, domin israfi ɗin Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa baya son ainihin al-israf, almubazzaranci. Don haka yana daga cikin abin da ainihin malaman tafsiri suka fara bayani akai shine mutum ya ci ainihin min at-tayyibat, da daga ainihin daɗaɗa. Idan ce at-tayyib shine abu wanda yake mai daɗi kuma sannan mai kyau, wanda yake tsaftatacce, wanda shari'a musulunci ta yadda akan mutum ya ainihin ci. Wannan shine ainihin ma'ana at-tayyib. Sannan akwai abin da shari'a musulunci ta yadda mutum ya ci shi, amma idan ya lalace kuma kada ya ci. Kamar abincin da ya lalace ko ya yami ko makamancin haka, to shari'a musulunci ba ta yadda ya ci ba sai idan misali an tabbatar da lafiyan wannan abin. Amma idan ya riga ya lalace ko ya riɓe ko makamancin haka, to baya kamata ainihin musulmi ya ci. Sannan bacin haka, Allah subhanahu wata'ala ya ba da iko, ya ba da dama kai da a ci ainihin abin da ya halasta, sannan a nisanci cin abin da ya haramta, a sha abin da ya halasta, a nisanci shan abin da ya haramta. Sai dai abin da in ya haramta a cikin Qur'ani ko a harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ne mu ma mu ɗauke shi a matsayin ainihin haram. To amma akwai abin da zai zamto cewa kuma ba ainihin haramun ba ne, amma kuma zai iya taɓa lafiyar mutum a lokacin da yake amfani da shi. To kuma duk abin da zai cutar da musulmi, zai taɓa lafiyar shi, to yanzu a wannan lokacin ya zama haramun ya yi amfani da shi. Kamar misali yanzu akwai abubuwan da ba a sa mutum ya yawaita cin su. Akwai abin da kuma idan mutum yana ɗauke da wata cuta ba a son ya amfani da shi, ya mu'amala da wannan abin, shi ma ba zai mu'amala da shi ba. Idan ya mu'amala da shi, to ya aikata ainihin abin da ba a so. Misali yanzu daga cikin abubuwan sha da aka halasta mu sha, akwai waɗansu abubuwa kamar irin su rake, duk ya halasta a sha su. Ina ganin rake babu wani cuta da ya hana a sha rake. Kusan akwai cututtuka da dama ma wanda rake yana ainihin yaƙan wannan cutan da ikon Allah idan ana shan rake. Amma kamar misali kamar irin su watan kurna, ba a san gaskiya mutum ya yawaita shan kurna. Kuma musamman tana iya yiwa kurna tana iya yiwa mutum yana da wani ciwon daji na ciki ko na waje bai sani ba. To kurna gaskiya tana zama taki ga ainihin watan ciwon daji. To ba a san a dinga yawan shan kurna haka. Ana shan kurna amma kar a yawaita shanta. Akwai abin da ana amfani da shi amma kar a yawaita amfani da shi. Ana so ya zama to menene tsaka tsaki. Akwai abin da ake so kuma ka yawaita amfani da shi iya iyawarka. Sannan bacin haka yana daga cikin bayanin da Allah subhanahu wataala yake gaya mana akan mu ci sannan mu sha kan mi israfi, shine kada mu wuce gona da iri, shine mujawazatul qasdi, shine mutum ya wuce gona da iri akan ainihin abin da yake buƙata. Tana iya yiwa wannan abinci idan an zuba maka plate ɗaya ya ishe ka, zaka iya cinyewa, to kaka yadda a zuba maka na biyu, ya zamto ka tattala shi ka lalata shi. In kai wannan kai israfi, da ka bar mu wani da yafi, da shi ne mafi ainihin alkhairi. Sannan bacin haka israfi na daga cikin ma'anar israfi shine wuce gona da iri cikin abin da ainihin mutum ya menene ya ainihin wuce buƙatuwarsa. Idan misali yanzu ina buƙatan watan abincin da bai wuce loma 10 ba, to kada in buƙaci mai loma 15. A lokacin da in na ci na gama, ƙilan wani ba zai zo ya ci ba, an sami israf. Ana so a sa abu daidai daidai. Kuma akwai wani abu da ku mata kukan yi, sai ku cika wa mai gida kwano, kuma burinku shine sai ya cinye, burinku sai ya cinye. Sannan kuma kuna da wani abu har wa yau, wai ku ba kwa so ya ce a ƙaro miya ko a ƙaro abinci. A'a, gwamma da a bar shi ya ci ya bar shi, gwamma a ce ya ci a ƙaro. Kani ina ganin ma fa ɗaukaka ne ma mai gida ce a ƙaro miya.
Alama ne na cewa kin iya ainihin girki, baki ainihin ba ma gujiyan miya ba. Wata miyar da kika yi miya ce karɓaɓɓa. Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka. Sannan Ibn Majah ya fitar daga Imam al-Baihaqi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle yana daga cikin israfi mutum ya ci dukkan abin da yake sha'awa. Shine ma'ana komi kai sha'awa sai ka ci, wannan israf ne. Kai zamto duk abin da ka gani sai ka sha'awan shi, kuma sai ka ci. Yanzu tana iya yiwa a lokaci guda sai ta sha'awan kashu, ta sha'awan agwaliba, ta yi sha'awan yalo, ta yi sha'awan gauta, ta yi sha'awan waye, duk ta ci. Shi yasa a watan Ramadan sai a ajiye mai gida kwano wurin kwano 5, banda kilan halin da Najeriya ta shiga. Za ku samu akwai kofin kunu, kunun tsamiya, akwai na kunun kanwa, sannan akwai alale, akwai kalallaban, sannan ba ta haka akwai kosai, sannan gashi kuma ta mai kwaɗan zogale, duk dai gaba ɗaya ya ci. In ya zo masallaci ya ta faman nishi, yana aman kaza, yana sallah, yana aman kaza, yana nishi. Saboda menene? Saboda irin cimar da yayi. To kuma akwai abubuwan da idan suka haɗu suna zama matsala. Shi sa ciki da kuke ganin shi yana da ƙa'ida, matuƙar ƙa'ida, kamar yadda muke ganin mace mai injin niƙa a matsayin ku na mata wanda ƙila akwai masu niƙa. Shine idan akwai nau'in wani abu na niƙa aka kawo shi, a ƙarshe abin da zai faru, za a ce to yanzu wannan nau'in zan fara da shi, in na gama sai in ɗaura injin, sannan in shiga kuma nau'i kaza, saboda ba a buƙatuwan su haɗu. To ya kuke ganin cewa kuma shi ciki a haɗa mai saboda shi ba zai magana ba? Dole a samu matsala. Kin sha fatan wake, sannan kin ɗauko alalakin ci, sannan kin haɗa fankasau, kin haɗa waina. Za mu zo yi magana akan illan cin abu mai yis da daddare. Cin abu mai yis, mutum ya ci abu mai yis da cin abu soyayye da daddare, sai mutum ya kwanta. Za mu zo mu yi magana a kansu. Duk wayan abubuwan dole ainihin menene a kiyaye su, saboda duk a ƙarshe suna zuwa su taɓa ainihin lafiya. Sannan bacin haka, Abu Nu'aym an samu wani asari daga ainihin Umar ɗan Khattabin, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ka shaidun ku da ciki wurin abinci da abin sha, domin biye ma ciki ku ta cin abubuwa iri-iri yana kawo ma ainihin jiki, gangan jiki matsala. Gangan jikin mutum yakan samu matsala, domin idan mutum yana narkan abinci da yawa, akan wayi gari baya iya wani motsi na kirki, sannan kuma yana gadar da rashe-rashen lafiya. Yawan cin abinci yana gadar da yawan rashin lafiya, ba wai lafiya ba ne. Sai ga yaro yana ta cin abinci, yana cin abinci, kai yaron nan ke lafiya ce, ba lafiya ba ce, bai da lafiya, bai da lafiya. Ba a san a dinga cin abinci ya wuce gona iri, sannan kuma ba a so menene a yi ƙasa, ana so a tsaya tsaka tsaki. Shi sa haka ne aka samu wani shehi, shi shehin baya cin abinci, bai cin abinci kwata-kwata, baya cin abinci, bai cin abinci, sai dai ya yi wa mutane wani alfarma, zai dinga sa musu albarka. Da safe za a yi selecting ɗin mutum 40, kowa zai zo da kwana abincin shi, zai yi loma ɗaya, sai ce to Allah ya albarka, wannan ma loma ɗaya, Allah ya albarka, albarka. Da rana ma za a ƙara selecting ɗin mutum 40, da yamma ma a selecting ɗin mutum 40, kowa zai yi loma ɗaya ne. Ina irin abin da ruke ɗan kun ɗan yi wani abu a gida, a ɗan danka, ke ma ɗan danka. To kun ga a dankan an ce menene wanda aka mai karo karo sai fi wanda menene sai bi ƙoshi. Kun ga kenan kullum yayi loma nawa? 40. Da safe loma 40. To idan kika tsaya kika lissafa idan kina ci abinci zai wuya kika yi loma 40. Amma na ba da assignment. An gane ko? Yau idan za a ci abinci da rana kina ci ki ringa kirgawa. Ki gani zai kai 40 ba zai kai 40 ba. Ba zai kai 40. To amma shi 40 yake yi kuma kyakkyawa. Kowace ɗaya yana ta mai kyau kuma guda 40. In yayi mai kyau a kularki sai ci Allah ya albarka. Sai ta gaba ta zo sai mai kyau Allah ya albarka, Allah ya albarka.
In ya kai 40 shikenan, shi bai cin abinci, shi ya dako da a kawo ya sa albarka, ko Allah ya albarka. Kun ga waɗanda suka kawo kwanan abincin a masa albarka sai ya fi su ƙoshi. Dole fi su ƙoshi. Domin idan wancan kwanan abincin shi yana ɗauke da loma 20 ta koma 19. Wancan nashi shi ma ta koma 19. Wancan ma nashi ya koma 19. Kun ga ƙarshe me zai faru? Sai ya zamto cewa kun ga shi ya haɗa 40 lafiyayya, su kuma sun ci loma 19, wani 17, wani 13, wani 10 kaza, wani 10 kaza, wani 10 kaza, 10 kaza, da sunan ne duk Allah ya albarka. Sannan yana haifar da ainihin kasala. Narkan abinci, cin abinci ai kyam yana haifar da kasala jama'a. Yana haifar da kasala musamman wurin yin sallah. Hatta wurin yin karatu, cika ciki yana hana karatu yayi kyau. Duk wanda yake karatun Alkur'ani, in dai ya ƙoshi, zai ji karatun yana neman ya ƙi fita yadda ya kamata. Yana neman ya ƙi menene fita yadda ya kamata, saboda wannan ƙoshin da mutum yayi. Shi sa ba a son mai karatun Qur'ani ya ringa lodi. Ana son mai karatun Qur'ani ya ringa yin ƴan lomomi ne lokacin da yake tunanin zai karatun Alkur'ani. In ba haka nan ba, to zai gajiyar da ainihin menene, zai gajiyar da watan jikin shi, sannan kuma ba ta haka zai gajiyar da wasu jijiyoyi a cikin jikin shi. Akwai jijiyoyi idan aka yi musu abin da ba yadda suke so ba, sukan gaji. To idan suka gaji ba na matsala take ba, idan Allah ya maka tsawon rai ka kwashe wasu shekaru, a wannan shekarun ne, a nan ne kuma sai ta haifar maka da ainihin matsala. Kamar ido, ido ne yana da wasu jijiyoyi wanda idan ana takurawa jijiyoyin bayan zai tambaye ka ba sai nan gaba. Shine misali, ba a so kina karatu a ainihin hasken da bai zamto ainihin ƙosashen haske da ya haska miki karatu ba. Saboda wannan gwaggwale idan yake kina ƙara matsa idan ki, jijiyoyin yanzu ke takura mawa. To ana nan za su zo su saki. Idan su suka sake, bayan sun riga sun saki, to a ƙarshe sai ya zo sai su kamu da ainihin matsalan ido. Sai ya fara kamuwa da menene matsala ta ainihin ido. Saboda mene? Kin ta karanta littafi, kin ta duba takardu ba tare da haske nagartacce ba, haske ƙosashe wanda zai ainihin wadatar da su ba. Sannan bacin haka, a ƙarƙashin wannan sai yake cewa a shi da Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Allah subhanahu ta'ala yana ƙin mutumin da ya ainihin tara mai a jikin shi. Ma'ana wanda yana da cikin dama alamatin sa'a shine za ka ringa ganin mutane suna yin ƙiba. Yanzu cikin masallacin nan masu ƙiba sun fi yawa. Masu ƙiba a masallacin nan sun fi yawa. Da za a ce ne misali dalilin da a ce kowa ya cire riga, za a samu wata duk teɓa ya zo ya tattaru. To irin wannan Allah subhanahu ta'ala baya so, kuma yana cikin alamatin sa'a, yana cikin alamar tashi alƙiyama, mutane za su zo su yi ƙiba su ringa manya. Yana cikin alamomi na ainihin tashi alƙiyama. Sannan mutum a ƙarshe yakan zo ya fifita sha'awarsa akan addininsa. Daga lokacin da mutum ya zo fifita sha'awarsa akan addininsa, to daga wannan lokaci sai ya zamto cewa hatta lafiyar shi ta samu matsala, sannan tunanin shi ya samu matsala. Ko kun san cewa yawan cin abinci shi ke kawo yawan bacci? To yawan bacci kuma yakan sa mutum ya zama balidi, ya zama mara ƙwaƙwalwa. Shi sa ko a cikin ta'alimi za ku ga mai ta'alimi ya ja hankali da game da yawan cin abinci, domin idan mutum yana yawan cin abinci dole yawan shan ruwa kuma menene ya same shi. To idan kuma yawan cin abinci ya janyo yawan shan ruwa, me zai biyo baya? Abin da zai biyo baya a ƙarshe shine mene? Bacci. Bayan an ci abinci sai menene? Me zai biyo baya? Bacci ne zai biyo baya. Bayan ci abinci bacci ne zai biyo baya. Sai a zo a yi ta faman narka bacci, a yi ta faman buga bacci, a yi ta bacci. Ko kun san cewa yawan bacci yana janyo tsufa da wuri, yana kawo tsufa da wuri? Yawan bacci yana saurin kawo tsufa. Yawan bacci yana kawo tsufa da wuri. Mutum ya ringa yawan bacci. Sannan kuma ƙin yin bacci shi ma yana janyo saurin tsufa. Sai dai ya zamto menene? Watan ya zamto tsaka-tsaki. Kina ɗan yin baccinki Ɗan daidai, kuma sannan kina nisantar bacci ɗan daidai. Amma ba a sa mutum ya riga yawan bacci. Yanzu wata tana nan, hajiya na isa, hajiya turkashi, tana juya zubar tashi ba sai azhar. Tana nan yanzu haka, sai hajiya turkashin, hajiya na isa, hajiya ba nuri, tana nan yanzu haka tun bayan asuba tana nan tana ta juyi. Juyi kawai take tana baccinta. Kuma in an yi azahar, bayan ta yi azahar ta yi sallah ta ci abinci, ƙara ɗanewa ta tafi gado. Wanda shi karan kanshi cin abinci, daga cin abinci mutum ya kwanta, shi ma yana haifar da cuta a jikin ɗan adam. Kana cin abinci ka kwanta, shi ma akwai matsala. Ana buƙatar idan mutum ya ci abinci ya samu wani lokaci kafin ya kwanta, ko da wata 'yar zirga-zirga ce mutum ya gabatar da wannan zirga-zirgan, sannan ya zo ya ainihin menene, ya ainihin ya zo ya kwanta. Domin menene? Domin kada a samu ainihin matsala a cikin lafiyarsa. Imam al-Baihaqi ya fitar har wa yau, yake cewa wani daga cikin sarakuna ya tara atibba, ya tara likitoci, yana tattaunawa da su game da abin da ya shafi watan ainihin al'amarin harkar lafiya. Da haka kowa ya yi ta bayani, kowa ya yi ta bayani irin bayaninsa. Idan wannan ya tashi ya yi bayani, ya yi bayani, ya zauna, sai wani ya tashi ya yi bayani, ya yi bayani. To akwai wani mutum guda ɗaya a cikinsu sai ya zamto ya yi shiru, bai ce komai ba. Yayin da suka riga suka kammala gaba ɗaya, sai sarki ya ce masa, ma taqul anta, me zaka ce kai? Sai ya ce ai sun faɗi abubuwa masu yawa wa'anda suna amfanarwa, wa'ansu kuma a cikin amfanarwarsu kuma akwai matsala daga bisani. Akwai abin da zaka ci yanzu zai maka amfani, amma daga baya kuma yana iya zama menene, yana iya zama matsala. Ba mun ba da misalin kurna ba? Mun ba da misalin kurna. Don lokaci zai ba da menene matsala, kamar addu'a. Kun ga idan mutum ya shata da yawa, in mutum ya shata da yawa, to takan haifar kuma mutum ya ji kanshi ya fara juya, musamman da safe. Mutum ya shata da yawa sai ya ji kanshi ya juya. To amma kuma tana maganin tsutsan ciki da dattin ciki. A same ta a zuba ta a dafa shayi da ita, za ta runga wanke ciki, sannan kuma za ta yaƙi dattin ciki da tsutsan ciki, ita addu'a ɗin. To kun ga tana amfani, sannan kuma akwai inda in aka kai wani jalli kuma sai ta zama menene, ta cutar da ainihin mutum. Da haka akwai abubuwan da zai zamto cewa zai amfanar kuma a farko, sannan daga bisani zai iya cutarwa. Da haka sai ya ce to kai me zaka ce? Sai ya ce to ni akwai abubuwa guda uku da zan faɗi. Shi ma likita ne, amma sai aka ga kowa yana ta bayani, shi bai ce komi ba, kowa bayani yake bai ce komi ba. A ƙarshe aka ce to kai me zaka ce? Sai ya ce to alhamdulillah sun yi bayani, sun yi bayani, sun yi bayani, amma akwai wasu abubuwa guda uku. Sai ya zamto na abubuwa guda uku ɗin sai ya zamto kamar yayi talkhis akan dukkan abubuwan da suka faɗi, ya fito da ainihin asalin abin da ake buƙata a takaicen takaitawa. Abubuwan guda uku su ne na farko. Sai ya ce kada mutum ya ci abinci har abada sai idan yana sha'awan shi. Kuskure ne cin abin da baka sha'awan shi, yana haifar da matsala a lafiyar ɗan adam. La ta'kul ta'aman abadan illa wa anta tashtahihi. Kar ka ci abinci sai kana sha'awan shi. Cin abin da baka sha'awan shi yana taɓa lafiya jama'a. Don haka ana son ɗan adam ya ci abu ne yana sha'awan abu. To wannan sha'awar shi ke taimaka sai abin ya maka aiki a jikinka. Amma ka ci abin da babu sha'awar shi a cikin zuciyarka, ba zai maka aiki ba. Bilhassali zai iya cutar da kai nan take, domin wani amai zai yi. Saboda menene? Baka sha'awar shi. Akwai abin da kuma duk sha'awar ka da shi, da wani nau'in wani abu zai shiga, to zai zare maka sha'awar wannan abin. Yanzu akwai wacce za ta ga kunun kanwa, kun san mata da kunun kanwa, tana ɗauko kofin sai ta ga gashi, to ƙarshen ta har abada ba za ta ishan wannan kunun ba. Kuma komin yunwan da take ji ba za ta isha ba, in ta sha a ƙarshe za ta yi amai, ɗan ragowar da yake ɗan mata gadi a ciki shi ma zai fito. Ba haka ba?
To gashi nan ma shi ma Malam Muktar ya ce wannan ma yana faruwa da shi. Akwai wanda in ya ga gashi, ko a cikin abinci ne ya ga gashi, ko da ya kusan cinye abincin sai ya ga gashi, to abin da ya ci gaba ɗaya sai ya dawo. Ana sami irin wannan. Da ka kakkaci abincin da baka sha'awa. Shi sa mata, ku ji tsoron Allah, ku ringa tsaftace girkinku, kuma a ringa rufe kai yayin girki. Wallahi akwai wacce har ta gama girki kanta a buɗe. Kun ga akwai matsala. Wannan ba daidai ba ne. Abin ban haushi, ana girki ana susan kai, garin amosani na tashi. Kun ga wannan duk ba ƙaramin matsala ba ne. Masu amosani Allah ya ba su lafiya. Amma ku ƙoƙari ku nemi man dalbejiya da man zaitun da man hulba da garin habbatar sauda ku zuba a ciki, ku ringa mutsakawa akan ku, insha Allah. Allah zai warkar da ku daga wannan matsalar. Allah ya ba ku lafiya. Domin matsala ce jama'a, dan yana gangarowa har ya to ya zo ya taba ido. Yana gangarowa har ya zo zuwa haƙori. Eh, duk irin wannan abu aka zace akwai amosanin haƙori ko? Wanda ya taba haƙori, wanda dan abu kaɗan sai mutum ya ji haƙorin shi ya mutu. To ya mutum zai yi wannan? Mafita shine sai mutum ya ƙoƙari samu kanin fari ya daka shi, ya cakuɗa shi a cikin zuma, sai ya zama kamar shine makilin ɗin shi. Ya ringa wankewa da ruwan ɗumi. Allah subhanahu wataala zai warkar da shi daga ainihin wannan matsala da ainihin yake tattar da ita. Da haka sai ya ce kada mutum ya ci abinci har sai idan ya zamto yana sha'awan shi. Shine abu na ɗaya. Abu na biyu sai ya ce la ta'kul lahman yutbaku laka, karkaci naman da aka dafa maka hatta tan'am indajuhu, har sai ka tabbatar ya dafu. Cin naman da bai dafu ba jama'a akwai matsala. Kuskure ne a ci nama bai dafu ba, kuskure ne a ci nama bai gasu ba. Shi sa ba za mu quality ba mu a wannan zamanin, saboda kayan girke-girken mu ba zai taɓa sami quality ba. Yaushe za a kawo maka sabuwa amarya ba ta gama iya girki ba kuma a ce da gas, da an ɗora gas fu an sauke kati garuwa gani sai indomi. Abubuwan da ke faruwa fa kenan. Shi yasa za ku ga rashin lafiya ya ƙi yin ƙaura daga gare mu. Shi yasa rashe-rashen lafiya yayi yawa. Cin abincin da bai dafu ba, ba ma nama ba, cin abincin, shi wannan malamin likitan nan ya yi misali ne da nama, cin abinci bai dafu ba matsala ne. Yanzu har da wani hafu mai kuke ce mai ku tuna min, din Allah wa ya ce ku ci? Wa ya ce ku ci? Wa ya ce ku ci? Wai kun san cewa abubuwa na gargajiya turawa suna son shi, ba sa rabuwa da shi. Ai kuna kallon wasu bidiyoyi na wa'ansu abubuwa na menene na turawa, za ku gani irin su bukka, ba sa wasa da bukka, ko suna wasa da bukka? Kun san cewa inuwar da ake samu a ƙarƙashin ciyawar bukka ta fi lafiya akan inuwar da yake samu a ƙarƙashin kwano na baranda? Ya fi? Yanzu inuwar da zaki sha ta bishiya ta fi daɗi da lafiya akan inuwar da zaki sha a ƙarƙashin kwano irin wannan. Shi sa ai ko shanya wasu abubuwa ne na magunguna aka ce shanya menene inuwa, cikin inuwa ko? Saboda akwai wani sirri da ake so a samu. Kamar zogale ne da aka yi mai shanya ta cikin inuwa, yana ɗauke da sinadarai wa'insu magunguna masu yawa a cikin shi, masu ɗimbin yawa. Ga irin su kuka, kuka da kuke kaɗawa a miya fa, ku duba gani kuka, mutane ba sa son kuka, kuma kuka magani ce, ba ƙaramin magani ba ce, magani ce sosai kuka. Jama'a ku dinga shan miyar kuka, kuka magani ne. Akwai macen da zai zamto cewa sai ta kwana biyu jini ya ƙi tsayawa, jini ya ɓalle mata. A je asibiti a kira wannan, a tsira mata wannan, a ɓafa mata wannan ƙwaya, ai waye wannan, ai wannan, ai wannan, ai wannan, ai ta wahalar da ita, kuma jinin ta ta zuba. Kuma ga maganin a kusa da ita, in za a matsar da ita a matsar da maganin. Rashin sani. A samu kukar mai laushi a zuba a cikin ruwan sanyi, ba sanyi cancan ba, a bata ta sha.
Ta 12 zuwa 3 mu gani in Allah da jinin zai tsaya jama'a. Za a samu waraka. Sai da kai kuɗi ba kai ku ta kaɗa kuna miya. Ga magani a cikin ɗakin ki. To kun ga wani daga cikin watan abin da wannan likita yake faɗi cewa kar mu ci abu bai ainihin dafu ba. Kar mu yadda muna cin abu da yake ɗanye-ɗanye. Ana sa duk abin da zaka ci ya zamto wannan abin ya dafu lugub sosai yadda ya kamata. Wannan ita ce maganar shi ta biyu. Magana ta uku sai ya ce kar ka yadda ka haɗiye loma baka tauna ta ba yadda ya kamata. Jama'a akwai masu haɗiye abinci suna nan a nan. To ku ringa taunawa, ba a san haɗiye abinci. Yana haifar da wa mutum da matsala a cikin lafiyarsa. Hatta uwar hanji takan samu matsala idan mutum bai tauna abinci, uwar hanji na samun matsala. Bacin uwar hanji, maƙogaro yakan samu matsala. Da haka ku ringa tauna menene? Ku ringa tauna abinci kamun ku ainihin ci wannan abincin. A tauna shi sosai. Wannan likita ya ce a tauna shi tauna mai sosai mai kyau. Ya ce domin a taimaka wa uwar hanji wurin karɓan ainihin wannan saƙo ɗin. Alaikum salam.
To tun da iyaye ne a wurin, to a gaya musu su sai ido akan yara mala.
Sai ringa sa ido akan yara.
Saboda lokaci haɗa mace yara ne.
Eh.
Ɗan uwansa kafin ya riga ɗan uwansa ci.
Ya sa ya haɗa sai ya haɗa loma biyu. Gaskiya magana dole ne yara dole a ringa sa musu ido. A tabbatar da sai ya cinye na bakin shi, sannan menene zai ƙara ɗauko wata loma kuma ya ƙara sa a bakinsa. Kai ya zamto ya haɗa. In ya haɗa yana ta ci, to dole zai dinga takura wa ainihin maƙogoransa, sannan kuma zai takura ma ainihin uwar hanji. Jama'a da zaran uwar hanji ya samu matsala to shikenan matsala ta faru. Shi sa ciwon ulcer akan kira shi da ciwon uwar hanji, ba haka ake kiran shi ba? Akan ce mai uwar hanji ko? Domin uwar hanji ita ce uwa uba a cikin cikin ɗan adam. Idan ta samu natsuwa, to kai ma ka samu natsuwa. In ta kasa samu, to kai ma kana cikin matsala. Da haka wannan su ne maganganu guda uku da wannan likita ya yi a lokacin da ake tattaunawa da sauran 'yan uwan shi likitoci a ainihin fadar wannan sarki daga cikin sarakuna. Ya ce abu na farko, kada ka ci abu sai kana sha'awan shi. Kakka ci abu sai kana sha'awan shi. Na biyu, kar ka ci abu har sai ya dafu. Na uku, kar ka haɗiye abu sai ka tauna shi ya taunu. Wa'annan abubuwan guda uku idan an kiyaye su, an taimaki lafiya kuma an taimaki uwar hanji. Idan uwar hanji ba ta da lafiya, to kai ma karan kanka ka shiga cikin ainihin matsala, ka fada cikin matsala. Da haka mu kiyaye wannan. Allah subhanahu wataala ya ƙara ainihin fahimtar da mu. Sannan ba ta aka ƙarƙashin haka har wa yau, ka kumanta shari'a ta Islama ta ba mu tarbiyyar hatta idan za mu ci abinci ya ya kamata mu. Kun ga an ba mu tarbiyyar wankewa kuma wanke hannu. Ba daidai ba ne ana tsinko mangwaro kawai ki daɓa a bakinki. Ya kamata ki wanke, domin akwai ƙwari da suke hawa kan kayan 'ya'yan marmari ko? To kin san ƙwaron daga kan ina ya taso ya zo ya hau kan nan? An tsinko mangwaro a gidanku ta faɗo ƙasa, kin goge a jikin zaninki, kin kama sha. Ya kamata ki samu ruwa, domin ruwa ba abin da ruwa ya bari. Ruwa bai bar komai ba, babu wani abu da menene ruwa ya bar shi. Duk wani abu idan ce an gama da ruwa, to insha Allah an riga an samu mafita. Domin cikin ruwa akwai sirrori masu ɗimbin yawa wanda musulunci ya nuna mana. Kai bilhassali ma Ƙur'ani nuna mana cewa yi babu wani abu a duniya da zai rayu sai da ruwa. Domin idan ka duba ma asalin ma ruwa ne. Min ma'in rajul wa ma'il mar'a. Daga ruwan mace ne namiji, asalin mu kenan. So da haka ruwa yana da ainihin tasiri. Sannan akwai wacce kuma ba ruwanta da wanke hannu. Da an mata tayi kawai za ta share hannunta ne kawai a jikin zani. Da ta share hannunta a cinya kawai sai ta daba hannu ta kama ci. Shi ma wannan baki taimaki ainihin lafiyarki ba, baki ceci lafiyarki ba.
Don menene? Baki wanke hannu ba. Kuma daga cikin karantawa manzo sallam shine akwai wanke hannu yayin cin abinci. Manzo sallam bai taba sa hannu ya ci abinci ba face sai ya wanke hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah baya face majina da hannun dama sallallahu alaihi wasallam. Mu sai ga mutum ya face majina da hannun dama, in ya face sai ya hada, sai ya kamar ya samu man shafawa, kuma ya shafe a riga. Sannan idan ya je gaba a ce, ah, wani bismillah, kawai sai ya taba hannu. Yanzu ana sa hannu a wannan abincin mai zafi, danƙon majina zai tashi gaba da zai saka dukkan ku kun ji majina ayyuhan nasu. Domin kuma a cikin majina da majina da miyau ana saurin ɗaukan cuta a jikinsu. Majina da miyau ana saurin ɗaukan cuta a tattare da su da fitsari. Me yasa ake cewa an ɗauki cuta a bayi? Duk matsalolin infection da ake da su ba a bayi ba ne, wata kuma ba a bayi ba ne, yanayi ne inda kawai babu kulawa. A bai yarinya babu wando. A cikin karatu kamar da muka gabatar a nan wurin a baya, a shekarun baya, mun yi magana akan irin wannan. Ba a san iska ya dinga yawan shiga cikin al'auran mace, datti ya dinga shiga cikin al'auran mace. Saboda al'auran mace ba kamar al'auran namiji ba ne. Dole sai an ba shi kulawa, sai an kula da shi sosai yadda ya kamata. Kuma a nan ne muku wannan karatun cewa hatta barin yaro ya daɗe a kan fo akwai matsala. Ba mu yi wannan karatun da ku ba? A bar yaro ya daɗe a kan fo matsala ne. Yaro ya gama abin da ya gama, a wanke a sallame shi. Kuma ina ga a nan na karantar da ku cewa hatta wurin wanke mai yaro bayan gida ba iya ba. Ba iya ba, domin wurin wanke bayan gida daga nan kuma sai kuma a haifar da matsala. Yarinya ce ta yi bayan gida, kuma an zo wankewa, an ɗauki bayan gidan daga ainihin duburanta kuma an kai shi ainihin al'auranta gabanta kenan, an yamutsa, an gurza, an samu matsala ko ba samu matsala ba? Wai su mata ba su yi wanke ma yara bayan gida ba. Ba a so ki zo wanke ma yarinya bayan gida, wannan bayan gidan ya taɓa ya kai zuwa ga ainihin farjinta. A nan ma ana samun infection da sauran wasu matsaloli, wasu cututtuka duk ana iya samu a ƙarƙashin haka. Saboda bayan gida yana ɗauke da cututtuka masu ɗimbin yawa. To da haka ko da mace ce ma wata take babba, mace ma babba ita karan kanta, an gane ko, dole ne in ta zo wanke bayan gida dole ta kula. Don menene? Yanayin yadda al'auran mata yake, sai an kula sosai. A kowace sanadiyyan wannan ne ta sami infection amma bata sani ba. Sanadiyyan wannan ne. A karatuka da muka yi a baya sun bayyana mana cewa hatta infection idan ya chronic, ya tsanani, yakan hana mace yin al'ada, yakan hana mace samun juna biyu, sannan yakan ɗauke wa mace ni'ima ta ji gaba ɗaya ba ta da sha'awan ɗa namiji a duniya. Yana daga cikin sharrin menene? Sharrin infection. A wannan lokaci muka kawo abubuwan da suke taimakawa wurin karya ainihin kadaran ainihin menene? Infection. Mun ba da misali, kamar misali abin da ya shafi kanumfari. Kanumfari wannan wanda kuke zubawa in za a je dafa shayi ko kuma za a je niƙan ko kunu da sauransu. Kanumfari, mun ba da misalin kanumfari. A samu kanumfari a ainihin daka shi, a jiƙa shi ko a dafa shi, a ringa shan shi lokaci bayan lokaci. Yana ainihin karya kadar menene? Infection. To da haka a kowace ta samu infection ne dalilin rashin kulawa, wata kuma ta samu infection ne kawai hali irin na menene, shi ma mu ce dai kulawa ne, zama ko ina ta samu kawai ta zauna. Dole kuma ki ringa kiyaye ina ya kamata ki zauna. Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam na daga cikin ɗabi'unsa bayan ya gama cin abinci yana wanke baki. Yana wanke mene? Yana wanke bakinsa. Hadisi ya zo a cikin sunan na Imam Tirmidhi wanda ya kawo magana idan masalan ya sha ainihin madarar shanu sai ya wanke bakin shi, har yake cewa do menene a cikin shi akwai dasin. Masalan sai ya sa yatsan shi. Kan kuma ta akwai hadisin da ya zo a cikin Umdatul Ahkam a babin farko wanda sahabbai sun je sun iske masalan yana wanke baki, suka ce saboda kai makura wurin wanke baki har sai da muka ji masalan yana kaman zai yi amai. Haka ainihin rawi din ya ruwaito hadisi kuma haka yake rubuta a cikin Umdatul Ahkam.
Yake kaman zai menene, kaman yana yunkurin yin amai, saboda kai gaya matuƙa wurin menene wanke baki. Da dama mu ba mu iya wanke baki ba. Wai saboda sai ɗauka wanke baki kawai shine a wanke haƙora kawai, in kin yi dariya a ga haƙoran ki face. A ai shi matsalar dattin baki da cutar yana kan harshe ne mafi yawanci. Idan kina da ƙumba, ki sa ƙumbarki, ki zaro harshenki, ki ɗan karta harshenki kaɗan, za ga ya tattaro miki da wani datti na abinci. Har tuwon shekaran jiya can sai kin gan shi kin taɓo shi. To da haka idan aka zo za a yi brush jama'a, harshe ma akan fito da shi, shi ma a wanke shi, domin nan ne ma asalin matsalar tafi. Ko warin baki asali ta fi ƙarfi ne a jikin harshe, dattin da ke jikin harshe shi ke sallada ainihin warin baki. Na taɓa faɗa muku, mafi ƙarancin tsafta shine mace ta yi brush sau biyu ko sau uku a rana. Amma tsafta cikakka shine a yi brush sau uku, sau shida kai. Kafin cin abinci ki wanke baki. Bayan kin gama cin abinci ki wanke baki. Da rana kafin ci abinci ki wanke baki. Bayan kin gama ci ki wanke baki. Da daddare kafin ci abinci ki wanke baki. Bayan kin gama ci abinci ki wanke baki. Domin shi baki yana da cikin wuraren da ake buƙata a kula da su. Ana buƙatar menene a kula da su. Shi yasa kun ga na daga cikin alkhairin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ka ainihin karantar da mu maganan aswaki. Kun ga ai ba za mu dinga mai yawo da makilin brush ba ko? To amma ya kamata a ce muna da aswaki a cikin jakunkunan mu ko aljihun mu. Idan buƙatuwa ya kama mu ciro aswakin mu, mu yi amfani da aswakin nan. Don mu menene mu wanke bakin mu. Bilhassali ma an ce aswaki da kuke ganin shi yana ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa. Aswaki yana ƙara menene ƙarfin ƙwaƙwalwa yin aswaki. Da haka jama'a mu ba da kulawa ta wannan janibin matuƙar ainihin kulawa. Sannan har wa yau a ƙarƙashin tsafta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya kammala cin abinci, to idan buƙatuwa ya kama shi ya wanke kwanan da ya ci abinci yana wankewa. Idan buƙatuwa ya kama kuma sai masu wankewa su wanke, sallallahu alaihi wasallam. Aka ce bayan ka kammala cin abinci a gaggauta wanke abin da aka ci abinci yana daga cikin alamar nuna godiya ga Allah subhanahu wataala. Yanzu wata tana nan wurin muhadara ba zan nuna ta ba, suna nan sun kai suna wanda ban san adadin, amma suna nan kuma suna jina. A kowace yanzu aka ta tsallako ga ta anan ana muhadara ko, amma tana nan da wanke-wanke na jiya da dare na nan, na safan nan tana nan kuma tana jina. To ki tuba ki gyara. Daga cikin alaman godiya shine gaggauta wanke-wanke. Ban san nuna su ne, ai su sun san na san su. Su sun san na san su, amma ba zan nuna su bane. Saboda kullun ka rufa dan uwanka musulmi asiri shine abu mai kyau ko? Amma ai sun san na san su ko? Wa'inda ba su wanke wanke ba, wanke wanken dare na nan, na safe ma na nan, suna nan, gashi ga rana ta kusa, gashi an kusa su haɗu. Ainihin abubuwa guda uku zai ci mata karo, sai a waye gari a kwandon wanke wanken babu komai. Kudaje suna can miliyoyi suna jiranta. To da haka yin wanke-wanke shi ma yana da ainihin fa'ida. Wanke abin da zaka ci abinci, shi karan kanshi bayan abin da zaka sa a bakinka ka wanke shi. Ya misali dabino, ba ma wanke dabino da daman mu. Ya ta wata na fita nan bakin titi ta jawar masu dabino, ana zuba mata na ɗauka tana ci. Kun gane kuskure ne. Ƙuda nawa ne ke yawa akan dabino? To kin ɗauki dabino kin ci, ya za ba za a samu matsalan kwalara da sauransu ba? Kuga akwai matsaloli, akwai matsaloli mai yawa, akwai matsaloli. Ba ma wanke dabino, kuma ya kamata mu wanke dabino. Ga kwakwa, kuma wasu kwakwa haka da ake ɗauka akwai a dauza ainihin baki. Ba dole matsala ta faru da ke ba ki rasa menene ya haifar da faruwan wannan matsalar. A cikin ciye-ciyenki ne. Ƙur'ani ya ba mu dama wakulu washrabu, amma kuma mu yi taka tsantsan mu kula da menene idan za mu ci shi zai amfana da mu, ko kuma in mun ci zai cutar da mu. Menene in za mu sha shi zai amfana da mu, in kuma mun sha zai cutar da mu. Mafi karanci ya zama cewa kowane lokaci mutum yana kulawa da wayannan abubuwa. Amma in ba haka nan ba, to haka za mu ringa dauzawa cikin mu abubuwa. Shi dai ciki ba zai ce a'a ba. Da haka duk abin da ya shigo in zai iya za ku ji shiru, in ba zai iya ba to za a yi zirga-zirga a hanyar bayi.
Shi ƙa'idar shi kenan. In zai iya zaki ji shiru, sai dai ta gyatsa, zaki ji shiru. In ba zai iya ba, to duka butocin ki cika su da ruwa. Saboda zirga-zirga a bayi. In abin yaƙi, ki bokiti ɗaya ki je ki aje abu a bayin. Kawai shikenan. Shikenan kalas. Kai waye ba zaura da jakarta. An gane ko? To saboda haka jama'a, lalle mu kula game da abin da za mu ci da kuma abin da za mu sha. Kulasa bisa ga ainihin darasin da muka yi. Na farko shine ina ɗauke da kulasa ta kai kusan guda 20. Na farko, ba da tsantsan imani ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da zaka ci ko zaka sha, kana da imani cewa Allah ne ya azurta ka da ci, kuma sannan shi ya baka daman ka ci domin ya halasta ka ci. Sannan kuma ka yi imani da Allah subhanahu wataala, wannan abin zai zama sabab ne na kau da yunwa ko ƙara lafiya ko makamancin haka. Kakka ɗauka cewa ai shi ne zai baka wani abu da kake so. Kamar yadda wata idan za ta yi miyan ogun, sai ce a zan yi amfani da shi, ko zan ci, zan yi miya, ko zan yi kaza, ko zan yi kaza, saboda kada a ji a ce ban da jini. Idan Allah ya kaddara ko kwana ke cikin lambun, in ƙara jinin ya zo, a kaddaran Allah sai an ƙara jinin. Ki zamto kina da tsantsan imani da Allah. Abubuwan da muke ci ba shi ke rayar da mu ba, su sabab ne suke taimaka mana, amma rayuwar tana hannun Allah. Don haka kuma sani cewa mu gyara imaninmu cewa duk wani cima da zami ba ita ke rayar da mu ba, ba ita ke rayar da mu ba, Allah ne ke rayar da mu. Ciye-ciyen da muke sabab ne na ƙaruwar lafiyarmu da wani abu na ainihin rayuwarmu, amma ba shi ba ne. Mu samu tsantsan imani da Allah. Na biyu, sannan bin karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zamto mu bi karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai ci abu, in na wankewa ne sai ya wanke, sannan kuma bai sawa a bakin shi sai ya ce bismillah. Domin ita wannan kalma ta ainihin bismillah da sunan Allah da kuke ganinta, ko da sanmu ne, Allah subhanahu wataala zai kuɓutar da kai daga sharrin wannan sanmu din. Ya faru da ɗaya daga cikin sahabbai ko an ba shi guba, ya bismillah ya sha, saboda yana da tsantsan tauhidi da imani da Allah, ba abin da ya faru da shi. Aka ƙara mai ya sha, aka ƙara mai ya sha, ya gyatsa ya ce alhamdulillah, suka ce hey, an jima zai mutu, suka ga bai mutu ba. Wannan tsantsan imani da Allah. Jama'a mu bi karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da za mu ci, za mu sha, mu ce bismillah, kuma kan mu ce Bismillahir rahmanir rahim. Domin shi Annabi ya ce ar-rahman da ar-rahim ba, bismillah. Kar ki zo kin ci abinci ki ce Bismillahir rahmanir rahim. A'a, bismillah shine kadai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ba a so a yi wa Annabi ƙari, kuma ba a so a tauye. Kai wani lokaci goma ka dan tauye wani abin baka karasa inda ake buƙata ba, da kai ƙari. Domin yin ƙarin matsala ne, shine asalin bid'a, ita ce kuma dalala. Kuma a ƙarshe menene? Wuta ne ga wanda ya mutu yana yin ainihin bid'a. Allah ka tsare mu daga ainihin bid'a. Sannan a ƙarƙashin bin karatu Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ma sallam ya karantar da mu hatta kwanciya idan muka zo yi mu kakkaɓa gado. Din Allah kowa yana kakkaɓa wurin shi fada shi. Na sa akwai wanda ba su da gado a nan, ƴan tazura tazuran nan da ƴan zaura zaura nan, ta sai da kafa gadon tunda ta ji shiru har yanzu ba labarin wani, ta yadda katifa a ƙasa. To kina kakkaɓa katifar ki? To ki dinga kakkaɓewa, a kakkaɓe. Ana so duk sanda mutum zai kwanta, daga cikin karantawa manzo sallam hanyar kiyaye lafiya ne, kula da lafiya, ka kakkaɓe. Ƙilan akwai wani kusa kusa yara sun yar, ƙilan akwai wani abu mai cutarwa, ko akwai wata tsakata kwanta, ko akwai wata kunama. Amma albarkacin bin tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kin kakkaɓe, kin ga kenan wurin kakkaɓe wannan za ga koma me ke akwai a cikin wannan shimfiɗa take. Da Allah kuma dinga kakkaɓe ainihin shimfiɗan mu kafin kwanciya. Wani yana cikin tafarki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin kuma bin karantawar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk abin da za mu yi amfani da shi mu dinga wankewa kafin mu ci. Komin saurin da muke, mu dinga daurewa muna wankewa kafin mu ci. Shi yasa masu sayarwan sukan yi wani adalci, zaka suna yawo da ruwa a gora ko a galan su baka ka wanke idan kana buƙatuwan ci yanzu. An gane ko? A dinga wankewa bayan ainihin kafin ci. Sannan bayan an ci abu, Idan akwai buƙatuwan wanke hannu, da Allah a dinga wanke hannu, a daina ainihin mutsikewa ko sharewa. Domin dalili zai sa ki zo ki taɓa idanki ko ki taɓa idan ɗanki ko ƴarki. Kun ga a wannan yaji yajin zai iya haifar da wata matsala. Akwai abin da idan ya shiga ido a ƙarshe matsala yake zama. Mun ba da misalin tsaka. Tsaka idan ta zo ta hura idon mutum, wani shine yasa yake sa yake zama harara garke. Tsaka tana hura idon mutum saboda ita tsaka muguwa ce. Muguwa ce tsaka. Tana iya kina kwance ta zo ta hura idonki da ke samu matsala. Tana haddasa gobara. Su ɓeran nan duk mun kawo misali, ɓera na haddasa gobara. Yana iya haddasa gobara. Ko gobara ta wayarin da ke cikin silin, ko kuma ya fada cikin wuta ya fita da gudu ya fada cikin durowa. Duk wannan gaba ɗaya ɓera yana iya haddasa ainihin gobara. Sannan na uku, kulawa da abin da za a ci. Misali kamar haka, na farko, cin abinci mai matuƙar sanyi a kula. Gaskiya kuma daina cin abinci mai matuƙar sanyi. In abinci ya sanyi da yawa a daina ci. Ku dinga ɗinɗima abinci. A daina cin abinci mai tsananin sanyi. Sannan cin abu kuma mai matuƙar zafi. Ku daina cin abinci mai matuƙar zafi. Shi ma wannan yana haifar da cuta a jikin ɗan adam. Yana taɓa lafiyan ɗan adam. Abu mai tsananin zafi ba haka. Da aka shi sa gota sai ka ta ce ai ta bakin ta kula ne. An gane ko? Ko Chainawa da muka yi magana su ɗazun suna yawan ta'ammuli da shayi. Shayin fa sai ya ɗan yi ƙasa sosai zafin shi sannan suke sha. Kin zo kin sha shayi da safe, kin kokkona bakinki. Da yamma an siyo miki gurguwar kan hanya ta ji yaji, ya zaki da ita? An kawo miki balango ya dafi ya tubus ya ji yaji, ya zaki da shi? Kun ga a wani lokacin kina ci kina tuna menene, domin ya ja miki menene jinya da safe, shayin da kika sha kika kokkona menene, kika kokkona ainihin bakinki. Akwai mutanen da kuma Allah ya riga musu baiwa saboda yau da gobe ta wuce wasa. Akwai wanda duk zafin shayi zai iya sha a lokacin da ke idan kika sha zai iya menene, zai iya kona bakinki, kuma za ki iya yin kwanaki ba kya son wani abu mai yaji ko makamancin wani abu ya zo ya taɓa bakin nan. Akwai wanda Allah subhanahu wataala ya musu wannan baiwar saboda yau da gobe ta'ammuli da shayi, ba dare ba rana ba safe ba yamma ba waye, saboda yau da gobe kawai bakin sa ma ya riga ya saba, yayi kanta da abin. Akwai irin wayannan mutanen wanda wannan ba, amma ke tunda kin san haka ne to dole ki taka tsantsan daga abin da zai taɓa lafiyar bakinki. Sannan nisantan yawan cin abinci ba tare da jin yunwa ba. Mun yi wannan magana. Bai kamata mutum ya ringa yawan cin abinci ba tare da jin yunwa ba. Kamar yanzu, to yanzu nan ba da daɗewa mun fara buƙatar mu ci abinci. Amma da san da muka zo, to bai kamata a ba da abinci ba ki ci. Ba a so mutum ya ringa cin abinci, buƙatar cin abincin bai zo ba. Ba a son yawan cin abinci ba tare da buƙata ba. Ana son duk sanda zaka ci abinci, ana so ka ci shi ne bihaja, tare da akwai menene buƙatuwar cin abincin. In ba buƙatuwar to kakka ci. Sannan nisantar haɗe-haɗe na abinci. Mun yi wannan magana. Kada mutum ya dinga haɗe-haɗe. Ni yanzu ma na ga wani ma abu da mutane suke, sai ga an samu abinci kala uku an haɗa shi a kwano ɗaya ana cin shi. Ko ina aka samu wannan karatun ohu. Kaga alalar ɗan wake da taliya. To da taliya a haɗa a ciki. Ina aka samu wannan haɗin? Idan ka tambayi wanda suke wannan haɗin, wane likita ne ya ce muku, ya ba ku oke ɗin ku ringa wannan cin? Mutane ku kula da lafiyar ku fa. Ku kula da ainihin lafiyar ku. A kula da lafiya. Sannan akwai wani abu da ake yi, da Allah tsofaffi ku yi haƙuri ku gafarce ni, kan ku ce na taɓo ku. Sai ga an ɗauki ƙosai an dumbula shi cikin koko, kuma an juya. Na? Yanzu ba zai shawo ba ko?
To kun ji na da, amma yanzu ba zai shawu ba. Kun ga wannan kuskure ne, zai taɓa lafiya. Kaga an ɗauki ƙosai an ficincina shi, an zuba shi a cikin koko, an dame shi ana sha. Ga gishiri, ga siga, ga yaji, ga maiƙo, kai! Dole a samu matsala. Dole ya taɓa lafiya. Da haka mu nisanci haɗe-haɗe. Sannan a nisanci cin abinci wanda bai gama nuna ba. Mun yi wannan magana a baya. Duk abincin da bai gama nuna ba a nisanci cin shi. Wannan habuwayewa habuwaye ko kwata menene, ku haƙura ku daina. Ya za mutum ya dinga dauzawa cikin shi abin da bai mene ba, bai riga ya gama kankama ba, ya zama abin da ake buƙata. Dole wa hakan ya ainihin taɓa ainihin lafiyar shi. Sannan nisantar shan ruwa mai tsananin sanyi. Jama'a, ku daina yawan shan ruwa mai tsananin sanyi. Ko turawa da suka yi muku freezer da suwaye ba sa shan ruwa mai tsananin sanyi, sai sun sirka. In yi sanyi mai tsanani sai sun sirka, sai sun rage masa ƙarfi. Shan ruwan sanyi bai da wani abu da yake ƙara wa mutum a jikin shi. Shi sa ko da da muka kawo misali game da a samu kuka a zuba a ruwa mai sanyi, cewa muka yi mai ruwa mai sanyi amma ba mai sanyi can ba, a ba mu wacce ta samu matsalar jini ta sha, in Allah da Allah subhanahu wataala zai tsaye da shi. An gane ko? To saboda haka kar ya zamto a ringa yawan shan ruwa mai tsananin sanyi. Sannan nisantar haɗiya abinci, mun yi magana akai. Kai ya zamto kina haɗiye loma, ana son ki ringa taunawa ta taunu, tauna na sosai, ba haɗiyewa ba. Ba a son haɗiyar abinci, ana buƙatar menene? A tauna shi kafin a aini menene haɗiye shi. Kuma koko, kunu, fura, dukkan wa'annan ba kurɓa ake ba? To kai ki ringa cika bakinki da shi, ki ringa kurɓa a hankali domin ki dinga sanin me kike kurɓa. Bari ba da misali. Ina tukwanen nan na zamani masu hannu da noti? So nawa noti yana fadawa cikin abu, a zo abinci a gan shi, ko ba a haka? Ba yin haka? Ana samun haka. Ina masu suyan gyada, gyada mai gishiri? So nawa wayoyin kurfot ake samu su a cikin gyada? To ka sai gyada da daddare kawai ka an gaza a baki. Mutum zai cutar da lafiyarsa, zai taɓa lafiyarsa, zai cutar da lafiyar shi, zai cutar da lafiyar shi. Da haka hatta yara in an ba su irin wani abubuwan da ake gana akwai wasu matsaloli, a tsaya a gyara musu kafin a ba su su yi amfani da shi. Saboda wani yaron zai iya cin wannan wayoyin, a ƙarshe je tsaya mai a makogoro. Ya kuke ganin yadda za a yi, ya za a yi da abin da ya tsaya a makogoro, kuna ganin ya za a yi da shi? Ya kamata mu ba da ainihin kulawa 100% wajen haɗiyan abinci. Sannan nisan barin abinci a buɗe. A bar abinci a buɗe ko abin sha a buɗe, wannan baya daga cikin tsari na ainihin shari'a. Shari'a ta karantar da mu duk abin da za mu ci ko za mu sha ana buƙatar mu rufe shi. Hatta rijiya ana buƙatar a rufe ta. Ba a sa ana bar rijiya a buɗe, ko ba ta fuskar lafiyar mu ba ma, ta fuskar lafiyar 'ya'ya dole a kiyaye. Da dabbobin da suke yawo a cikin gidajenmu, kama kaji da sauransu, wata ya ta faɗa har ta je ma ta mutu, ruwan ya zo ya lalace. Kun ga akwai matsala ko ba matsala? Kun ga akwai matsala. Da haka mu nisanci barin abubuwa menene haka ainihin a buɗe. Mu ringa rufe duk abin da za mu ci, mu ringa rufe shi. Duk abin da za mu sha, mu ringa ainihin rufe shi. Sannan akan samu akwai girkin da kukan yi, kukan ce ba a so a bashi a kulle. In aka bashi a kulle zai lalace. Ina kuna da irin wannan girke-girken ko? To ya kamata a yo murfi mai rariya. Kun gane abin da ke nufi ko? Yawwa, domin ya dinga shan menene? Ya dinga shan iska. Amma a bar abu haka nan hangangai, akwai matsala jama'a.
Kaza an yi miya kubewa, wai ba za a rufe ta ba, wai kar je ta tsinke. Kafin a rufe ta din, wani kwaron kyankyasan bai ya shiga, ya je ya haɗe da zafin, ya dafi, ya dafi, ya narke, ya narke, ya narke, ya bi su magi da onga gaba ɗaya sun haɗe sun sace. Eh, ko tsakar ta shigar zai ta yi amai. Dama daga cikin muguntanta akwai yi wa abu amai. Ta san wannan amfani ne, ta shiga ta yi amai saboda tsaban mugunta wurin tsaka. Shi sa ce kashe ta menene? Lada ne. Kashe ta lada ne, saboda tsakan muguwa ce. Da daman wa'insu da suka zama harara garke fa tsaka ce fa. Wa'insu da suka zama a harara garke, ko aka haife su harara garke, ko suka, wallahi akwai gudunmawan tsaka wa'insu. Ƙilan uwar shi ta sha ruwan da tsaka ta yi mata tsiya. Akwai gudunmawa na tsaka. Tsaka bala'i ce jama'a. Shi sa na ce muku lokaci bayan lokaci ki dinga samun tafarnuwa, kina dan kirɓa ta, kina jajjaga ta, ki dinga sakawa a kusurwoyin ɗakin ki. Kuma a dinga samun garin habbatis sauda, musamman ko ƴaƴan, a dinga zubawa a garwashi kamar da yamma ana turara ɗaki da shi. Zai kori sauro, zai kori maciji, zai kori tsaka da wai sai dai munafakan ƙwarai wanda suke iya cutar ɗan adam. Da su maganin su. Da haka ta wannan fuskar abin da ya shafi rufe abu, gaskiya ko da rariya ce, a ringa samun rariya in abin ya kama a ringa kifawa a kai, amma a daina barin shi a buɗe kai tsaye. Wannan kuskure ne. Idan kina yawan yin abincin da yake buƙata a bar shi a buɗe, to ki je ki samu, ai an samu ci gaba. Ga mun nan da masu yan fanteka sun shigo a cikin gari, ba yayi ma kin je fanteka ba. A layin ku akwai wanda cewa ne ya za ka yi murfin da ya kai girman tukunya mai kaza, kawai murfi, amma yana so a samu net. Ko kafinta ne a layin ku, ki sai ya buga miki net mai girman faɗin tukunyanki. Duk sanda kai girkin da yake buƙata ya sha iska, sai ki kifa wannan net din akai, shikenan an zauna lafiya. Amma a ce an bar abu haka a buɗe, wannan kuskure ne. Wannan kuma ma saba wa karantarwa annabi mu annabi rahmani sallallahu alaihi wasallam. Da haka ko da kafinta ne, ki ce da Allah kafinta ina sa dan mu kaman dan mafurfin tukunya ne haka, dan buga mun net da katako, ya dan yi kofo kwana, kai da ka san yadda zaka yi, ya dan yi shi wanda zan ga kifa akan tukunya. Amma a bar abu a buɗe, jama'a, kuskure ne. Shi sa wata cutar sai a je a haska sai a kasa ganowa, sai a dawo da mutum gida sai a ce ba a ga cutar ba, ai ta yawo da shi, ai ta yawo da shi, kuma cutar tana nan, kuma maganin tana nan, domin babu wata cuta da ba ta da magani. Shi sa muna challenge, akwai wanda suka ce akwai cutar da ba ta da magani, muna challenge kuma muna ƙaryata su, ƙarya suke. Domin mu annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai gaskiyan masu gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce mana babu wata cuta da Allah ya saukar face Allah ya saukar da maganinta. Din Allah, likitoci za ku gasganta na wannan zamani koko shugaban likitoci na duk duniya har lahira annabi sallallahu alaihi wasallam? Annabi za mu gasganta. Shine likitan likitoci na dukkan duniya har lahira, shine likitan likitoci sallallahu alaihi wasallam. Daka shi za mu gasgata. Daka babu wata cuta wacce ba ta da magani. Shi sa aka ce wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Amma duk wata cuta tana da ainihin magani. A bisa ga harshen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muke faɗin wannan magana, kuma muna imani da haka. Babu wata cuta wanda ba ta da magani. Mu manzan Allah muka yadda da shi, ba wani mutum ba. Ba wani wanda ya isa ya zo ya goge mana haddan cewa akwai cutar da ba ta da magani. Wannan maganan ƙarya ne, tatsuniya ne. Tunda dai fiyayyen halitta ya ce babu wata cuta da Allah ya saukar face akwai maganinta, to mun yi imani da haka. Kawai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Shikenan, mu tsaya na mujabirki. Sannan nisantar yawan shan ɗaci ko bauri ko tsami, musamman ga maza. Za ga wani shi kulle sai ya matsa lemun tsami a shayi. To ki gaya ma alhaji ya daina yawan matsa lemun tsami a shayi, ya ringa shan shi lokaci bayan lokaci, amma a daina yawan sha, domin yana taɓa wa mutum ɗan adam, musamman namiji, yana da wani abu ainihin watan a ta ɓangaren marashi, wanda idan tsami na yawan bi ta wurin to yakan lalata shi. Mafi ƙarancin abin da zai fara haddasa mai shine akwai ƙarancin riƙe fitsari.
Zai dinga zuwa bayi da gudu. Saraka yawan shan tsami matsala ne, ko ku mata ba san ku ringa yawan shan tsami. Kuma sannan yawan shan tsami yana daskara ƙwaƙwalwa. Ba a san yawan shan tsami. An gane ko? Yana rage wa ƙwaƙwalwa ƙarfi. Yawan shan tsami. Yawan shan ɗaci yana taɓa ainihin sahanta. Sannan ba ta haka yana haifar da wasu cututtuka ɗaci. Shi sa ko shuwaka ce akan so a rage mata ɗaci kafin a sha ta. Ana so a sha ɗaci amma lokaci kaɗan kaɗan, wasu lokuta lokuta, amma ba kullum mutum ya surfafi ɗacin ba. Shi sa hatta namijin goro ga maza, ko da ke akwai mata masu cin namijin goro ko? Namijin goro ba a so ki ringa ɗauka kina dauzawa bakin kina tauna haka nan. An gane kai tsaye? An gane? Ana so ki ringa mai dibara biyu cikin biyu ki ɗaya. Idan mutum zai ci namijin goro, to ana buƙatan ya ringa haɗawa da dabino. Dabino yana rage mai ƙarfi da ta'asa, kuma zai miki magani, kuma zai maka magani. Ko kuma namijin goron amma haɗa shi da tontom. An gane ko? To yana maganin mura kuma zai yi maganin sanyi. Bilhassali ma yana wa maza, yana ƙara wa maza wata fa'ida ta musamman. Cin namijin goro da tontom yana ƙara wa maza fa'ida mai ƙarfi. An gane ko? Ba ƙaramin magani ba ne, magani ne sosai. Amma cin shi haka nan kai tsaye ba laifi ba ne, amma dai akwai kuskure mutum ya yawaita cin shi haka, zai zuwa ya taɓa mai abubuwan da bai kamata ya taɓa ba, a ƙarshe sai a zo a samu matsala. An gane? Sannan nisantar yawan surutu yayin cin abinci. Ba a san mutum yana ci abinci ya dinga yawan surutu. Ba a buƙata. Ana buƙata in mutum yana cin abinci ya shiru ne ya natsu. In magana ta kama to sai dan dakata da cin abincin, sannan ya magana, sannan ya ci gaba. Ba a so kana cin abinci kuma abinci na baki kana magana, zaka iya cutar da lafiyarka. Sannan kuma in kuna ci da wasu ne zaka iya cutar da su. Yoto ka zo ko kya zo kuna cin dambu kuma kina magana, kuma kuna cin dambu da wasu, kun ga dole akwai tatsatsi. Akwai wacce duk yunwan da take ji in daga tatsatsi ɗaya ya dira za ta ce alhamdulillah ala amfana, kuma kin ga kin cutar da ita. Tana buƙata amma menene kin haramta mata bukatarta, kin ga ya zama cutarwa. Da haka ba a so ana cin abinci ana surutu. Shi karan kanshi ma tsafta ne. Bai kamata mutum na cin abinci ba yana magana, kuskure ne. Duk sanda za a ci abinci ana so a natsu, a natsu yayin cin abinci, a tattaro hankali a natsu. Bayan an wanke hannu a zo a yi bismillah, sannan kuma a irin zama da manzo sallallahu ya karantar da yayin cin abinci shine a tankwashe kafa, a daina miƙe kafa yayin cin abinci. Iyaye mata, da Allah ayi ƙoƙari a gyara wannan matsalar. Tsakani da Allah kukan yi wani ƙoƙari shine, watan ƙoƙarin da kuke yi shine kun kware wurin cin abinci kafafunku a miƙe kuma kwanan na gefe. Gaskiya na ba tarbiyya ce ta manzon Allah ba. Gaskiya ba a samu a tarihi suna na Aisha suna irin wannan cin abincin ba. Magana gaskiya kenan. Su ummina Aisha, su Maimuna, su Safiya, gaskiyan magana ba a samu suna irin wannan cin abincin ba. Ba su haka. Domin ƴaƴa suna kallon yadda iyayensu suke zaman cin abinci, to su ma irin shi za su ringa yi. Da haka in za a ci abinci, din Allah ku dinga tankwashe kafanku. An gane ko? A ninke kafar ɗaya kenan. Sannan kuma a janyo kwana abinci ya zamto yana gabanki ne, ba wai yana gefenki ba ne. A ringa samar da tarbiyya mai kyau yayin cin abinci domin a dace da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan a kula da yara wurin cin abinci game da ainihin sanya hagu akasin maimakon dama. Domin akwai yaran da za ku samu suna cin abinci da hagu, amma iyayensu ba sa kula, ba sa aune, har yaro ya zamto ci da hagun har ya zama mai jiki. Saboda menene? Ba a bashi kulawa ba, yana ta cin abinci da hannun hagu har abin ya zama masa jiki. Har yanzu kuma akan samu ma ga matashi yana cin abinci da hannun hagu, wai saboda an samu wani tsohon arne A cikin ƙasashen Turawa yana cin abinci da hagu, kawai ga su ma suna cin abinci da hannun hagu. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya ga wani yana cin abinci da hannun hagu, sai ma sai yake ce, a ka sa hannun dama nan. Sai ce wai shi ba zai iya ci da hannun dama ba, shi da hagu ya iya. Ma sai ya ce to ci da hagun. Saboda haka ya ci ci hagun, shi bai san an ɗebe mai albarka ba ne. Aka ce haka hannun shi ya tsaya har ya mutu. Hannun shi ya ƙi sakkowa, haka hannun shi ya tsaya har ya gama rayuwar shi ya mutu. Saboda ya saba wa karantarwa ne manzan Allah. In bai iya ba sai ya ce ya Rasulullahi, in na zo ci da dama akwai matsala kaza. Manzan Allah zai mai addu'a, zai roƙa mai Allah. Kuma Allah yana jin addu'a, ko bai jin addu'a? To balantana addu'a su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Khalilur Rahman, maji daɗin Allah, yadda Allah yake son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ana so a fusata Allah fa, akwai taɓa manzan Allah. Hanyoyin fusata Allah, yanzu Allah ya fusata, wala akwai taɓa manzan Allah. Shi sa ina faɗa muku irin ta'annuti da rashin mutunci da aka yi a Najeriya wurin taɓa manzan Allah, wallahi ƙila ba maki yana da alaƙa da fitintunin da suke faruwa a cikin Najeriya. Dan gaskiya magana shine, wai sai a ga a samu mutum ya taɓa manzan Allah, wai a bashi mafita? A ce ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta zo ta tsaya. Ta zo ta tsaya wai ba za a mai hukunci ba. Daga cikin abin da ke kawo bala'i a bayan ƙasa akwai taɓa martaban manzan Allah. Shi sa duk wanda ya taɓa manzan Allah hukuncinsa kisa jama'a. Hukuncinsa menene? Kisa. Da aka manzan Allah ya wuce wasa. Ko da ya tuba sai an kashe shi. Manzan Allah ya wuce wasa sallallahu alaihi wasallam. To amma sai a samu wani yewa manzan Allah ta'annuti, ya aibata manzan Allah, sai a samu wata ƙungiya ta kare haƙƙin adam wai zo ta tsaya. Tunda ƙungiya ce da ba musulma ba, ƙungiya ce kafira. To in ba kafira ba ya za a ce mata wannan manzan Allah ya taba? Ya in akwai wanda ya kamata a kare haƙƙin shi a duniya, wa ya kamata a kare haƙƙin shi? Manzan Allah. Shi ya cancanta a kare haƙƙin shi, ba haƙƙin wani mutum ba da ya taɓa manzan Allah ba. A shi manzan Allah ya kamata a ƙwato masa haƙƙinsa. Dan me yasa aka taɓa shi? Albarkacin waye muke rayuwa? Waye zo mana da addini? Ba manzan Allah ba. Manzan Allah bai wafati ba sai da ya roƙi Allah ya ce ya Ubangiji kakka halakar da al'ummata cikin abin da suka yi. Kamar yadda ka halakar da 'yan baya, Allah ka ɗaga musu ƙafa sai gobe alkiyama. Da tuntuna halakar da mu. Da haka wani cikin alkhairin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu yi ƙoƙari mu bi karantarwar manzan Allah sai mu zauna lafiya. Na gaba, nisartan cin abu mai yis a matsayin abincin dare akwai matsala. Duk wani abubuwan da ake sa mai yis ɗin nan, mu daina cin shi a matsayin abincin dare, yana taɓa lafiya jama'a. Waina, ku daina yin wainar dare ana ci jama'a, a daina waina. Hajiya mai waina, a daina wainar dare. Fanke ya shigo ciki, cincin, fankasau, duk wa'annan. Kun ga kenan ga Ramadan na dinkarowa ko? To hajiya na isa har an sauke mata fulawa na fanke. Saboda haka za a ci fanke da yamma, a ci fanke yayin buɗe baki, bayan tarawih a ci fanke, in an dawo tashe a ci fanke, a kwanta. Ya za a zauna lafiya? Daka abubuwa masu yis a daina cin su, daga cinsu a kwanta. To goma ma dai tunda an ce buɗe baki ne, ƙilan misali za mu iya cewa an samu wasu awoyi mutum ya yi zirga-zirga, amma daga ci a kwanta matsala ne, yana taɓa lafiyar ɗan adam jama'a. Dole mu rage. Kun ga a nan ma kenan biredi zai iya shigowa. Eh? To yasa aka ce ajalin mutum yana cikin abincin shi ai. Ajalin mutum yana cikin menene? Yana cikin abinci. Gashi kuma mu ba ma kiyayewa. Mu abin da muke buƙata shine cikin mu dai yayi nauyi. Wanda Ana buƙatar duk abin da zaka ci bayan cikin yayi nauyi, to ya amfanar da lafiyarka. Kusan cimar da muke fa kawai na nauye ciki ne, amma ba wai yana ƙara mana wani abu ne. Nauye ciki ne. So wani ciki aka samu kai ba abin da zai ba da. An ci girki bai dafu ba, an ci kwaca mala, an yi waye, an yi waye da sauransu. Da aka mu nisanci cin wannan. Sannan sai abubuwa na kusa da ƙarshe muhimmai wanda suna zama magani ga kowace cuta. Muhimmai ne, suna zama magani ga kowace cuta bisa ga izinin Allah subhanahu wata'ala. Jama'a, shan zuma, sawa'un a sha ta kai tsaye ko a sha ta a shayi ko a sha ta a ruwan ɗumi, magani ce. Jama'a, ku dinga yawan shan zuma, ko dai ku zuba ta a ruwan ɗumi a sha, kuma in san samu ne a dinga sha so biyu, a sha da safe, a sha da yamma. Idan da wadatuwa a samu na'ana'a a dafa shi, bayan an dafa shi an tace, sai a ɗauko zuma shi za a sa a sha. Kitse mai cutar jikin ɗan adam ba zai zauna ba da ikon Allah, ba zai yi tasiri ba da ikon Allah. Za a dinga samun sauƙi. Kamar yadda na faɗi mana, akan samu wani da aka ji an ce kitse ya zo ya rufe zuciyarsu. Wani a ƙarshe sai an yi aiki, wani a ta shan wahala, wani a ta magunguna, a ta kashe kuɗin magani da sauransu. To a dinga mu'amala da zuma, tana ainihin magani sosai gaya, kuma gashi tana ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa. Sannan ana iya ɗaukan zuma a zuba a cikin kindirmo a sha, har maganin basir ma zai miki idan kina shan shi a kindirmo. Kuma sannan zai ƙara miki lafiya a cikin jikinki. Jama'a, mu dinga samun zuma muna haɗa su, muna haɗa ta da ainihin garin habbatus sauda. Lokaci bayan lokaci muna lasa, ko da misali a rana sau ɗaya ne, zai ƙara mana lafiya, zai yaƙan mana ainihin cututtuka. Ki samu garin habbatus sauda da zuma ki cakuɗa su, ki ringa lasan shi a rana ko da sau ɗaya ne, ko ki da safe, ko ki da rana, ko ki da yamma. Zai ƙara miki lafiya. Idan ba ki iya sha ba saboda ƙilan idan aka haɗa zuma da habbatus sauda yakan ƙara kauri wani irin kataf. To sai a ɗiba sai a zuba a cikin ruwan ɗumi, sai ki sha, zai miki sauƙin sha insha Allah. Domin asali ya ce habbatus sauda tana maganin dukkan cututtuka, amma banda cuta biyu, banda tsufa, banda mutuwa. Amma duk wata cuta habbatus sauda tana magani. Ita ce wanda da Hausa ake ce mata algarau. An gane ko? To saboda haka habbatus sauda tana da ainihin ta'asiri gayatan sosai. Tana magani, magani mai girma. Allah subhanahu ta'ala ya ne ƙara mana lafiya. Sannan shan man zaitun lokaci bayan lokaci. Mu dinga amfani da man zaitun. Kuma idan dama ta dama, ta dama an dama a dama, a sami 'ya'yan zaitun a ringa ci. Cin 'ya'yan zaitun yana ƙara lafiya a jiki. Har ma ana ganin yana ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa. 'Ya'yan zaitun, a ringa samun 'ya'yan zaitun lokaci bayan lokaci ana ainihin ta'ammuli da su. Kuma a ringa shan man zaitun lokaci bayan lokaci. Inda wadata wata rama ya zamto abincinku zaitun da habba za ku gwama a sa a yi da fadukar da za a yi. An gane ko? Inda wadata za a yi haka. Saboda suna da tsada ai. Ko da lokaci bayan lokaci ne, ku ringa yin haka. A samu zaitun da habbatu sauda, man zaitun man habbatu sauda, a yamutsa su sai a zuba a hada da saman jan ko man gyaɗan da za a hada a yi girkin da shi. Lokaci bayan lokaci ana irin wannan cimar. Zai zama cewa kuna haɗa wa kanku magunguna da kanku, kuna treatment ɗin wata cuta ma wanda ma ba ku san da ita ba, ƙilan ta kuso hauro ku ko ta hauro wurinku. Sai Allah subhanahu wataala ya taimake ku albarkacin yin haka, sai ku kuna samun waraka daga irin waɗannan matsaloli. Sannan shan man habbatus sauda, ko da shi kaɗai ne rak, a ringa shan man habbatus sauda, shi ma yana maganin cututtuka da dama, amma banda cuta guda biyu, banda tsufa, banda mutuwa. Kawai ta ce to bari fara shan habbatus sauda dan in zama yar shekara 13. A kina nan da yake, sai dai mu sani dai tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba.
Tsoho ba zai shiga aljanna ba. Duk tsohuwa ba ta shiga aljanna ba. Duk wanda ta mutu a tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Wanda ya mutu a tsoho ba zai shiga aljanna ba. Sai an mai da shi sabo. Sannan za a sa shi a cikin aljanna. Saboda a cikin gidan aljanna ba a san tsohon kaya, ba a san tsohon abu. Komai ana son sabo ne. Wacce ta mutu shekaran ta 50, shekarar ta 60, 70, duk sai an dawo da su shekara 13. Wa kawa'iba atraba. Sai an dawo da su irin wannan kawa'iba atraba. Wa hiya al-fatat allati istadara sadayaha. Sai an samo su, su za a samo. Aljanna ba a buƙatar kina tafiya kina harɗewa. Kun san tsufa an take zuwa gana tafiya ana harɗewa. Kawai zuwa ta tsohuwar mota ice. Allah ka gafarta mana. So saboda haka da haka sai an gyara ta, ta zama ƴar sha, za ta koma ƴar shekara 10, ta samu ta dawo sabuwa fil. Namiji kuma ya zama ɗan 17, 18, 19, 20. Eh, ba a san tsoho a gidan aljanna. Komai ana son shi ne sabo. A nan ma duniya idan mijinki ya gina sabon gida, kafin ku tare, me burinki ma na farko kina janibinki? Eh? Canza kayan menene? Kayan ɗaki. Kuma ai ba su lalace ba, amma saboda sabon gida ne ana so koyi menene? Sannan kuma za ku tare ran juma'a, za ki je a lalli, har da wata sarƙa ta wuya da za miki da dice. Eh, ba ka ba? Har da ƙunshi da sai kitso da sauransu. To a nan duniya ma bake, to bar tana lahira. Wal akhiratu khairu menene? Wa abqa, khairu min al ula, khairun wa abqa. Ta bi ta farko. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Sannan shan hulba jama'a, sawa'un garinta ko manta, gaskiya magani ne sosai. Kuma hulba gaskiya, garin hulba a riga haɗa shi da ruwan zafi da zuma, yana maganin ciwon ciki. Idan kin ji cikinki na ciwo, ki dan samu hulba ko ma babu zuma, ki dan kaɗa ruwa ki sha. Insha Allah, Allah subhanahu wataala zai kawo miki sauƙi sanadiyan wannan ita ainihin wannan hulba din. An gane ko? Sanaka shan manta ma lokaci bayan lokaci kina dan samun ƙaramin cokali kina sha, ko da a rana ne sau ɗaya ki sha ƙaramin cokali. In za ki iya ma kina iya samun man gulban sai ki dan zuba dan wani dan matsakaicin abinci, ki dan zuba ki juya ki cire shi domin yadda za ki ji samun sauƙin menene cin wannan. Allah subhanahu wataala mana muwafaka. Sannan sai shan madarar shanu, dangin sakin dirmo. Wa'annan yana rage harara ta jiki, zafin jiki, yana rage zafi a jiki, jikin ɗan adam. Sannan yana ƙara wa mutum lafiya, saboda ita sa tana cin itatuwa daban-daban, wanda kuma wannan itatuwan za ta ci a ƙarshe za su haɗu su zama magani ne. To da aka yi kika zo kika sha daga jikin madarar da aka tatso daga jikin sa, kun ga wannan zai yi tasiri a jikin mutum sosai gaya, zai amfanar da ainihin lafiyar mutum. Sannan na ƙarshen ƙarshe shine yawan shan ruwa. Ana buƙatar mutum ya dinga yawan shan ruwa lokaci-lokaci. Kuskure ne mutum ya ci abinci bai sha ruwa ba, ba daidai ba ne. An gane ko? Da haka an gama cin abinci a sha ruwa koya ne. A daina cin abinci kawai ba a sha ruwa ba, saboda ba zai taimaka wa su hanjajen da za su yi hidimar wa'annan markaɗan ba da sauransu. Da haka sai an haɗa da ruwa. Idan kuka kalli hajiya mai nika, an ta zuba tumatir ta ƙaro ruwa ta zuba ina a ciki ko? In ta ɗauko gero ta zuba a cikin injin ta ɗibo ruwa ta menene? In ta ɗauko wake za ta yi markaɗe ta ɗibo ruwa ta menene? To balatana ciki. An gane ko? Da aka duk sanda aka ci abinci a yi ƙoƙari a sha ruwa, a riga shan ruwa. Sannan idan gari ya waye a ringa shan ruwa ko da yaya ne, ko da ba a riga an karya ba, ko ɗanya ne a sha ruwa. Yana da matuƙar ainihin muhimmanci kuma yana ƙara wa mutum lafiya. Sannan na ƙarshe, kamar yadda na faɗi, jama'a a dinga yawan amfani da kuka, a dinga yawan shan miyan kuka. An gane ko? Gaskiya magana, kuka ba ƙaramin magani ba ce, magani ce sosai. Hatta tafasa da kuke ganin ta, tafasa magani ce. An gane? A dinga yawan shan miyar tafasa. Dan mai ƙwalsa idan yana yawan shan miyar tafasa zai dinga samun waraka da ikon Allah. An gane ko? Tafasa da kuke ganin ta.
Amma kun ga duk an ƙaurace mata. Sannan hatta kuka ɗin ma, ita karan kanta kuka ɗin, akwai wanda sukan ɗauki kuka ɗin sukan kwaɓa shi da zuma su sha, kuma yana yin maganin ulcer. Yana maganin ulcer. Allah subhanahu ta'ala ya mana ainihin muwafaka. Ina ganin a nan karatunmu ya zo ƙarshe, muna 12 saura. Muna fata abubuwan da muka faɗi daidai Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladan su, abubuwan da muka kure Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. Sannan muna miƙa godiya ta musamman zuwa ga su Malama Ramla, wanda su ne suka yi hidiman ƙoƙarin tattara wannan ainihin shirya wannan zama. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ita da sauran ƴan uwan Allah subhanahu ta'ala ya saka masa alkhairi. Sannan su ma ƴan media, muna ainihin Malam Ishaq, Malam Muktar Ishaq mai Tafarki TV, shi ma muna masa gudunmuwa ta musamman, muna mai addu'a ta musamman. Tafarkin Magabata TV ko, muna masa fata na alkhairi da wannan gudunmuwa da ya ba da. Sannan kuma ga Malam Mustapha Sa'id, wanda shine na farkon zuwa, shi ma muna masa addu'a Allah subhanahu wataala ya saka alkhairi. Ana muke dakatawa, ban sani ba ko akwai tambayoyi. In akwai tambayoyi wanda suke da alaka da karatunmu ana iya gabatarwa, in kuma babu to shikenan. Na'am, wa alaikum salam.
Malam ya yi magana a kan hulba. Muna ji a jikin mutum ko ya taɓa kamar ga mace kan ɓata ma mace.
Yakan bata mene?
Tana samun matsala in ta sha hulba, dan kamar idan mace na da jinin ciki, to in ta sha hulba tana samun haihuwa da sauri. To haka in ta sha shi haka nan yana buɗa mata ciki. Ko ya ingancin maganar nan jita-jita ne ko kuwa?
Eh, shi sa muka ce lokaci bayan lokaci. An gane, kar a yawaita. Duk wa'ina abubuwan suna faruwa. An gane ko? Ya ai duk wani abu dama in yi yawa zai iya taɓa lafiya. Duk wani abu koma mai in yi yawa zai iya taɓa lafiya. To da haka shi sa duk bayanin za mu kuka ji ina cewa a ringa samu lokaci bayan lokaci ana ta'ammali da wannan. Allah subhanahu wataala ya mana muwafaqa. Alaikum salam. Na ji ta yi sallama ko? To. Kamar mene?
Wanda ba ne mana bayani kamar dabbobi da suke zagaya suna saka mana baki a cikin abinci.
Eh.
To kamar mage fa, ita idan ta saka baki a cikin abinci da ta ci ba matsala.
Eh. To kamar mage, ita mage gaskiya bakinta mai tsafta ne. To amma tunda har an gano ana iya samun ko tari ko makamancin haka, to zance mafi inganci shine inda ta ci kawai a cire a watsa mata ta cigaba da cin kayanta. Tunda an samu tajriba, domin kuma a musulunci an yadda da ilmu tajriba. An gane, an ce ilmu tajriba shine abubuwan da aka gwada aka gani, aka ƙara gwada aka gani, aka ƙara gwada aka gani, aka gwada aka gwada aka gwada aka gani. To shi ake kira shi ilmu tajriba. Saboda idan an samu ilmu tajriba a cikin abu, to da haka za a iya amfani da shi babu laifi, matuƙar bai saba wa Qur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Na'am. Alaikum salam.
Malam, wancan inda malam ya magana akan abincin da muke ci.
Eh.
Malam, kamar ƴaƴan itatuwa, wasu lemo, ayaba da sauransu.
Eh. Eh.
Yanzu yadda muke waye gari wani lokaci abun ba nunanne ba ne, ba wani chemical ne za a watsa mishi ya nuna.
Eh.
Sai a kawo shi haka nan nunanne ne. Kuma da mutum ma ya ci zai ji ma a taste ɗin ba daidai ba ne.
Eh.
Malam, shi yawan cin shi zai zama da wani matsala?
Ai dole ya ba da matsala mana. Shi sa ai duk ga mana duk ba mu da lafiya. Kaza ne za a yi mata allura cikin kwana kaɗan ta girma. Akwai kazar da aka yi mata allura cikin awoyi har ta cika. Kun ga ai chemical ne. Chemical ne. Da haka wa'innan itatuwa su mangorori da sauransu su apple, za ku samu akwai alluran da ake musu ke girma. Shi yasa duk gashi nan in mun ci me ya kamata maimakon ya mana amfani masa. Shi yasa kun ga wancan likitocin da suka taru a fadan wancan sarkin, shi ɗan likitan na ƙarshe da aka ce me za ka ce, ya ce sun faɗa abubuwa da yawa, sai ya ce amma, sai ya faɗi wata magana, sai ya ce menene, sai ya ce amma sun faɗi wasu abubuwa da za su amfanar ko, amma kuma akwai abubuwan da kuma gaskiya amfanar wasu, kuma akwai menene cutarwa a menene a cikin menene wa'annan abubuwan. Da haka ana iya samun irin wa'annan abubuwan. Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka. Na mai tambaya ta gaba. Wa alaikum salam. Ganyen gwanda, eh. Eh. Eh.
Ya awa ɗaya kamun ya ci abinci.
Eh. Eh, babu laifi shan wannan magani ne shi ma. An gane ko? Amma a tabbatar da kar a cika shi.
Kar ya zama to ya cika, saboda yana da ainihin ɗaci. To kuma kun ga mun yi magana akan illan ɗaci, illan tsami, illan bauri. Saboda haka ba a so a ringa menene ai ta'ammuli da su haka, saboda za su iya taɓa lafiyar mutum. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana fahimta. Na'am. Wa alaikum salam. Game da abinci? Eh, akwai wannan magana, amma ana magana akan abu ne mai zafi. Idan misali mutum ya ci abu, misali yanzu ya sha shayi da zafi, to bai kamata kuma ki ɗauki ruwa ki sha ba, zai iya ba da matsala. An gane ko? Kin sha koko da zafi ko kunu, sai kuma ki ɗauki ruwa kuma ki sha, zai iya ba da matsala. Sai ki ɗan jinkirta zuwa menene wani lokaci. An gane ko? Hatta ma misali yanzu idan mutum ya yo gudu, ya yo gudu, ya je gudu ya dawo, ba so yana zuwa ya sha ruwa, ana son sai ya ɗan ɗauki wani lokaci kafin ya mene ya sha ruwa. Sannan hatta ma jima'i, idan mutum ya sadu da matar shi, ba a so yana gama saduwa da ita ya sha ruwa ko ta sha ruwa, shi ma yana haifar da matsala, yana taɓa lafiya. An gane ko? Ba a buƙatar yin haka ɗin, domin ita ga ita ainihin macen ma ana ganin cewa ma zai iya ɓata wannan ƙwan da aka zuba mata a wannan lokacin, ƙwan zai iya lalacewa, ba zai yi aiki ba. Saboda haka akwai abubuwa da yawa wanda sukan sa idan kaza ya faru za a ce a ɗan jinkirta kafin a sha ruwa. Wallahu alam. Na'am. Alaikum salam. Eh. Eh. Ulcer? Eh. Eh. Ulcer, akwai ulcer wanda take riƙe ƙirji, akwai ulcer mai riƙe baya. A cikin karatuttuka da muka yi a nan a wasu lokuta can, na gaya mana wasu daga cikin magungunan ulcer. Na yi magana akan garin marke da garin bagaruwa, amma ta Hausawa ba ta Maka ba. A niƙa su su biyu su luƙi-luƙi, an gane ko? A ringa zubawa a nono ko a madara ko a zuma ana sha safe da yamma, zai yi maganin wannan irin wannan ulcer ɗin da ikon Allah. Sannan lokacin da mutum yake amfani da wayannan magungunan, ana buƙatar duk wani abu na taki da ke janyo ulcer ana so mutum ya ja baya da su, irin su dangin kayan tsami, irin su tsami bauri, irin su lakasaira, cin abu mai zafi, cin abu mai yaji, duk wannan mutum menene ya ainihin ja baya daga ainihin ta'amuli da su a lokacin da yake gabatar da wannan. Kuma shi wancan garin an tayi zubawa ba dan ba za ake ba, kaɗan za a zuba a ringa sha safe yamma. An gane ko? To kuma sannan kar ki ɗibi zuma sai ki ɗibo wannan garin ki zuba, ki ce kawai za ki haɗa gaba ɗaya ki ringa sha, to zai ringa jukuwa. To idan yana jukuwa a ƙarshe zai zamto ba za ki iya sha ba, domin zai zo ya juku. An gane ko? Musamman ita bagaruwan in tana jukuwa zai zamto menene matsala ne. So ita bagaruwa tana da sirrori masu yawa. Hatta akwai wanda idan ya zazzaɓi bayan ya riga ya warke, irin hucewar muran nan za ku ji bakin mutum babu daɗi da sauransu ko, sai ya ta faman shan vitamin C da waye da sauransu. Da za ka samu garin bagaruwa ka zuba a cikin ruwan zafi ta ɗan jiƙo kaɗan, an gane ko? Idan ina jiƙo kaɗan sai ka ringa ɗan zubawa a bakinka, ko ka ringa kuskurawa kana kurkura bakinka da shi. An gane ko? To bakinka zai koma menene? Zai koma daidai insha Allahu da ikon Allah. Allah subhanahu wataala mana muwafaka. Na'am. To na ji yara sun gaji fa. To yana ga a nan za mu yi addu'a domin na ga yara sun gaji sun fara kuka. Na ga yara sun gaji ko? Na'am. Fa'idar mene? Fa'idar rake? Gaskiyar magana rake yana da matuƙar muhimmanci jama'a. Musamman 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 wannan lokacin. Wani yana ɗauke da ciwon hanta ma bai sani ba. Saboda irin yanayin ciye-ciyenmu da sauran abubuwa da sauransu. Kun sa akwai wanda zai zamto cewa hantar shi ta samu matsala ma bai sani ba. Bai sani ba. Duk da waɗanda kuma suka san matsalan a idan mutum, ƙwayan idan mutum za su iya ganewa. Domin ƙwayan idan mutum takan canza. Za ga ta koma ta yi wani irin koriya. To sai ai ta tunanin ko shawara ne da sauransu. Waloci domin shawara tana irin haka. Waloci kuma ba shawara ba ne, waccan matsalar ce.
An gane ko? To shan rake yana yakan irin waɗannan matsaloli da ikon Allah. An gane ko? Sannan ba ci haka yana ƙarawa jikin mutum lafiya. Shi sa hatta wannan siga ɗin rawan doki, kun ga ai daga rake ne ko? To yana da kyau idan ta shigo mu ringa yawan amfani da ita. Kai wata rana ma idan an tashi dafa shayi, ba siga fara za a siyo ba, wannan za a samu a zuba a ciki a dafa da ita ta narke. Kai yara idan an yi kamu wani lokaci ba siga can fara za a nemo ba, kowa a babballa mai a ce da ita zai sha. Don menene? Su ringa sha domin ya zama musu menene, ya yi musu magani game da ainihin mene cututtuka. Ala ta halin rake yana maganin cututtuka ainihin masu yawa. Kuma sannan babu wata cuta da ke taka birki game da shan rake. Sannan ganyayyaki kuma dinga cin su. Kun san cewa ganyayyaki yana gyara skin? Cin ganye yana gyara skin. Ku je ku kalli inyamurai. Inyamuri bai wasa da ganye, ya kuke ganin jikin inyamurai? Ya kuke ganin jikinsu? Bulbul za gan su. Inyamurai a ƙasar nan, inyamurai suna cikin wanda ba su wasa da ganye. Duk abin da zai ce ya sa ganye. Shi yasa idan ka kalli skin ɗin inyamuri ko inyamura, za ga ta sheƙi take yi. Ganye ne jama'a. Ba ganin dabbobi lokacin damuna idan suna yawo suna cin ganye, ba ganin gashin jikinsu yana yin kyau? Kamar mace ce mai juna biyu ta juri shan kankana a lokacin da take juna biyu, idan ta haifi yaro za ga yaron wani gashi ya kwanta a jikin yaron, kuma sannan bai zuwa da datti, za ga shi ai kyau kamar bature ka annahu arabi. An gane ko? To saboda akwai abubuwa da yawa wanda har ma atibba suna ganin cewa idan abu ya shigo lokacin shi, to kai ta yawan amfani da shi. Misali yanzu lokacin mai yanzu ya shigo mana agwaluma, rake, an gane ko? Lettuce, an gane ko? To mu rige yawan mu'amalar su. Yanzu misali yanzu tsakanin lettuce da lansir wanne ne a gaba? Wanne ya fi? Wanne ya fi? Ma'ana to wanne ya fi amfani? Lansir ya fi lettuce amfani. Lansir ya fi amfani. Amma kun ga ba kwa cin lansir. Shi lansir saboda an ran mai ta bakin sakwatawa ba a ɗora shi a saman abinci. Saboda kamar ba zai fi kyau ba kuma nan. Dan ni ba sai da ko ma na taɓa ɗora maka lansir a saman abinci. Da haka ku ringa cin lansir. Lansir yana maganin sanyi, hatta sanyi ma lansir yana maganin shi. Akwai magunguna a cikin lansir sosai. Ana iya sa shi a cikin mene? Eh mana, ga malama ya ce an ɗora mai ya ci. Wa alaikum salam. Na'am. Game da mene? Me laulayin? Eh. To ya danganta. Ina ga cikin karatukan mun taɓa yin wannan, mun tattauna da matsala ko? Anan muka yi shi. Ya danganta da yanayin kowace da yanayin da ciki yake zuwa mata. Ya danganta. Wata idan zai zo mata, zai zo mata da wahala, kamar jinin al'ada ne. Wata idan zai zo mata al'ada sai ya zo mata da ciwon mazara mai ƙarfi. Ko? Wata kuma idan zai tafi ya ƙara zuwa mata da ciwon mara mai ƙarfi. Wata kuma in zai zo ne zai zo da ciwon mara. Sanda zai tafi babu ciwon mara. Wata kuma sanda zai tafi ne zai zo da ciwon mara. Wata kuma da zuwan shi da tafiyan shi ba ta da matsalar ciwon mara. Ya danganta da yanayin yadda Allah subhanahu wataala halitta ne, yadda ainihin ya tsara ainihin mace. To haka ita ma karan kanta ita ma mai ciki din. Sai dai kawai abin da ake buƙata ga mace mai juna biyu mai ainihin irin laulaye-laulayen nan, akwai abubuwan da ya kamata ta nisanci cin su, akwai abubuwan da ya kamata kuma ta ringa yawan menene cin su. Ko a asibiti suna gaya muku irin ganyayyakin nan ku ringa mu'amala da su. Ai suna gaya muku ci ganye, su alayyahu ba sa gaya muku? Suna gaya muku ringa dafa wake ko da alayyahu ba suna gaya muku ba? To sai ta ringa irin wannan haɗin, irin su lansar ɗin ta ringa ci. An gane ko? Zai ƙara ma yara lafiya, kuma sannan wannan laulaye-laulayen nan za ta samu sauƙi. Sannan ba ta kuma ta ringa samun zuma da hulba, garin hulba, ta ringa haɗawa cikin ruwan ɗumi tana sha da yamma. An gane ko? Ko da misali so ɗaya ne a rana tana sha, to zai ringa taimaka mata wannan laulaye-laulayen zai zo ya ainihin za a samu sauƙi a cikin shi.
Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka. Alaikum salam. Eh, haka ne. Idan mutum yana fama da mura, shi sa ga masu tallan me yake suna alewa, za ga akwai citta ko? Wanda ya kware wurin tallan alewa, in ya zuba maka alewan sai ya ɗauko ballin citta menene ya hada maka. Tana maganin mara sosai, mutum zai iya taunawa. Kuma akwai irin ƙaiƙayi nan na makogoro. Idan ƙaiƙayin makogoro da zai da mutum, shine da misali masalan mutum zai iya ɗaukan cittan garin, an gane ko, sai ya buɗe bakin shi sai ya zuba a daga can ƙarshe sai ya ɗan bar shi. To idan ta ɗan sauka haka tana ɗan jiƙuwa da miyau, to yana haka yana haka zai daina jin wannan ƙaiƙayin makogoro. Akwai wanda kullun yana cikin ƙaiƙayin makogoro, kullun tana cikin ƙaiƙayin makogoro. Akwai wanda kuma tana da juna biyu, ita sai ta samu juna biyu take samun ƙaiƙayin makogoro. Akwai irin wannan matan ko? Sai ta samu juna biyu za ji ƙaiƙayin makogoro. Wata kuma sai ta samu juna biyu mura. Wata ta samu juna biyu basir zai taso. Da akwai irin wannan. An gane ko? To ala ayyata halin, wancan abin da muka faɗi a baya game da abin da ya shafi wayannan muhimman magungunan, game da abin da ya shafi su zuma, suna na'an nan, su garin hulba, garin habba, to sai ya kamata a ringa ainihin ta'ammuli da su. Anan na gaya muku cewa hatta dabinan nan yalo, wannan dabina din yana da muhimmanci mace idan tana da juna biyu ta ringa mu'amala da shi. Shi wannan yalo din mai ruwan kwai din kenan, ta ringa menene? Ta ringa ainihin amfani da shi, tana cin shi, zai ƙara mata lafiya, kuma sannan za a samu sasanci tsakaninta da ainihin juna biyun. Ina ke ce ta ƙarshe. Eh, dama ai mu muna magana shi manzan Allah karan kanshi shi baya cin kwanan na abinci shi, amma yake ban da ke. Ai akwai kususiyatar rasul. Kun ga ai misali yanzu akwai abin da in ya kwana ya mafi daɗi. Ga shehin malamin mu nan Sheikh Abdulhamid, ya kake ganin naman kai idan ya kwana aka dinda mashi da safe? Ka san akwai wani sirri ko? Za mala ce za a shaba ba. An gane ko? Naman kai a dafa shi a bar shi sai gobe da safa din da mashi, yana da wani matsayi na daban. Ko tsire tsiren da ya kwana ya wuce ganin shi. Ya wuce ko ga garin fa'ida zai ba da ba, an gane ko? To saraka akwai kususiyatul rasul. Shi sa wani malami ya rubuta littafi sunan shi kususiyatul rasul. An gane akwai wasu abubuwa da suke kususiya ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Saboda haka ba mun ce ba ne kar a ci abin da ya kwana. Kuma sannan har wa yau ko da zai kwana din mun ce a bashi tsaro saboda fadawan irin wa'ancan dabbobi, wa'ancan kwari din da za su iya cutar da ainihin adam. Bera zai iya shiga ma baki sani ba, kina can kina bacci. Tsaka waye duk kyankyaso zai iya shiga ya samu dama ya shiga abin da zai, kuma Allah ya bashi ikon fitowa ya fito. Bai san ya shiga ba, a zo a ci cuta kuma ya koma cikin toilet. Kuma kun san kwari suna da wani abu, in kwaro ɗaya ya zo to sai wasu kwari sun zo, kaman gayya suke. Yadda ka san, kaman yadda ka san misali a ce wayan tangarahon nan tana hannunsu ne. An gane? Saboda haka idan ɗaya ya zo ya ga duk sauran su masu menene suna ta ainihin zuwa. Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka. Ana ya kamata mu dakata. Allah subhanahu wataala ya tabbata mana da alkhairi. Abubuwan da muka faɗi daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, wa'anda suke baran addu'a, Allah subhanahu wataala ka biya musu bukatocin su na alkhairi da mu da su baki ɗaya. Allah ka san abubuwan da ya damu kowa anan, Allah ka yaye mana. Allah ka san abubuwan da ya damu kowa anan, Allah ka yaye mana. Anan zan miƙa abin magana zuwa ga ainihin ɗaya daga cikin malamanmu tunda ya samu bulluwa, Fadilatu Sheikh Abdulhamid. Malam bismillah. Daga nan ka ce wani abu, daga nan kuma sai kai mana addu'a. Saboda ana ɗauka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda Allah ta'ala ya azurta mu da babban malaminmu Malam Awwal Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka malam da alkhairi. Yanzu da na fito zan taho, na so a ce tuntuni na zo gurin nan, to amma wa mata sha'una illa ayya sha Allah. Kuma bayan na fito na haɗu da ainihin shugabanmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Alhaji Ahmad Yaqub Duka. Yace ina zani, na ce mai ga inda zani. Malam Awwal ne zai gabatar mana da karatu akan magunguna. Yace kai wallahi, yace mutum ne mai kirki, haka ya faɗa. Yace kuma baya shiga cikin rikici da hayaniya. Haka kalma da kalma haka shugaba ya faɗa yanzu. Yace in nazo in ce yana gaishe shi kuma yana gaishe da ku. Allah ya saka malam da alkhairi. A karatun da malam yayi ba abin da zamu ce sai dai Allah ya ba mu ikon ɗaukan karatun daga duniyar ilimi zuwa duniyar aiki. A misali ɗaya zan bada cikin bayanan da malam yake ta badawa akan ganyayyaki da nazo na riska. A koda yaushe in na tuna ainihin ɗaya daga cikin iyalina wanda Allah ya amshi rayuwarta shekara 8 baya, Hawwa'u, Allah ya gafarta mata da sauran mamatan mu Allah ka gafarta musu. Lokacin da take jinya a asibiti, lokacin asibitin yana nan a Makera gurin su Dr. Danjuma, aka nemi jini a watan Ramadan, aka auna jini na aka ga yayi, na ce a ɗiba. Da aka ɗiba jinin, yadda jinin yake bulbulowa yake fitowa ga na ɗan firit. Likitan da kanta take cewa a'a, wai da Allah wai kai me sirrin wannan abin ne, ga ka dai kamar babu jinin a jikinka, amma yanzu da za a iya ƙarawa ma za a iya ɗiba. Sai na ce to wannan kuma wani abu ne na daban. Aka sa jinin, kashe gari da safe na zo na duba ta, na koma makaranta. Da yamma sai na yi cefane na sa a cikin mota, sai na ƙara zuwa in duba ta. Na yi fakin ɗin mota sai likitan ta fito. Tana fitowa sai ta leƙa cikin mota na. Kun san me ta gani? Sai ta ga ganyen alayyahu. Sai ta ce, dama wannan shine sirrin da na tambaye ka jiya ka ce min kai dai kawai ka ki gaya min. Ni kuma ina cin alayyahu ne saboda ina jin daɗin shi. A lokacin ma ni ban san ma wani amfanin shi ba. Ni kawai duk girki in za a mun sai an sanya mun alayyahu. To sai gashi yanzu malam yana ƙara tabbatar mana da cewa cin wannan ganyayyakin suna da amfani a jikin ɗan adam. To yan uwa, idan rayuwa ta juya ba mu samu nama ba, ba mu samu kifi ba, ba mu samu kaza ba, ba mu samu irin waɗannan abubuwa ba, to irin waɗannan ganyayyaki da malam ya ɗaura mu akai, mu yi ƙoƙari mu dinga ta'ammuli da su. Ina fata an gane. Da izinin Allah za mu samu canji a jikinmu. Wallahi kusan wata guda da na fara amfani da mazan ƙwaila malam, kamar yadda malam ya faɗa, yanzu nan sai da na sha ta sa'an nan na zo wannan majalisin. Wallahi na ji canji a jikina sosai sosai. Na samu larura na jarrabawan ƙoda, har ta kai ga wasu tafiye-tafiye da muke na da'awa ma bana iya fita. Lokacin da na fara fita kuma aka ƙayyade min ga irin miyar da za a yi min, ga irin abincin da zan yi amfani da shi, ga yadda zan sha ruwa da sauransu. Hankalin Malam Aminu Sautu Sunna ya tashi ƙwarai a lokacin, ya damu. To cikin ikon Allah da na bi hanyar da aka ɗora na samu sauƙi. To hatta wannan mazan ƙwailan ta taimaka min a cikin jikina. Da haka yan uwa, wannan karatun da malam ya yi mana, wallahi karatu ne wanda yake mai matuƙar tsada. Mun ɗiba karatun ne kamar in ce ma a titi. Wallahi da mun san yadda karatun yake, da ya kamata a ce kowace a nan tana da littafi na jotin wanda ana kwashewa. To amma alhamdulillah, tun daga shi Allah ya azurta mu da Malam Mukhtar ya kwashe, duk wanda yake buƙata in ya shiga wannan shafin da izinin Allah zai samu wannan karatun ko shekara nawa ne in Allah ya so ya yarda. Don haka muna fatan alkhairi.
Malam, mutanen a duniya suna malam addu'a.
Eh, na'am.
Allah ya rasu mana.
Kwarai da gaske. Wallahi Malam Mukhtar yana ɗauka zaka da an ce daga Saudiya, daga America, daga ina ne, guri-guri daban-daban. Wannan saƙon alkhairi da ake turawa, Allah muke roƙo ya saka wa Malam Mukhtar da alkhairi.
Malam da ya zo ya zauna ya gabatar da wannan karatu, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah ya inganta masa zurriyarsa. Allah muke roƙo ya ƙara masa basira da fasaha da ɗaukaka da hazaƙa. Allah muke roƙo ilimin da ya bamu ɗinnan, Allah ka sa ya amfane mu duniya da lahira. Ba zan tsawaita ba saboda dama an ce in yi addu'a ne, don haka ba zan matsa ba, kuma gashi na zo a latti. To Malam Muktar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka malamanmu da alkhairi, ya ƙara musu lafiya da ikhlasi. To, kamar yadda malam ya fara tsokaci a kai, ga masu woyi irin namu, saboda wani lokacin karatu a lokacin da ake je ba a cika samun natsuwa ba sosai, amma idan an koma gida, ga masu woyi irin namu, in mutum ya hau Facebook sai ya duba Tafarkin Magabata. Idan ya duba Tafarkin Magabata kan Facebook, insha Allah zai ga wannan program ɗin, ko kuwa shafin malamin mu Malamin Sheikh Aminu Ibrahim Sautu Sunna zai ga wannan karatun, ko kuma mu yi riko da amana za a ga wannan karatun da izinin Allah. Sannan kuma zuwa an jima ko bayan azahar haka, idan aka hau YouTube ana son a dunkulen shi, za a nemi Tafarkin Magabata TV akan YouTube. To za a samu karatuka ma duk wa'annan malaman, har shi Malam Abdulhamid da malaman mu baki daɗin Allah, za ga karatun malama daban-daban, har da shirin majalisun malamai na DITV Alheri Radio da za a gansu a nan kan Tafarkin Magabata TV. Sannan kuma idan an hau an yi downloading ko an kalla, to ka a wuce haka, a rinka danna mana subscribe da kuma danna mana wannan ƙararrawar, saboda ainihin wato da'awa ta ci gaba da izinin Allah. Ya fi a tafi irin wa'ancan ana yi inda babu lada sai dai zunubi. Ba sai na faɗe su ba, ko kun fi mu sanin su. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma akwai lamba da za mu bada ta WhatsApp. In mutum yana son audio, kan mutum ya mana magana ta WhatsApp ya ce yana neman a tura mai bidiyo. Wannan bidiyon ba zai tura kan WhatsApp ba, saboda shi WhatsApp iya girman abin da iya tura a kan shine 16 MB ko Malam Abdulhamid, in yauce 16 MB wannan ko ya kai ɗaruruwa da wani abu, ba zai turu ba akan WhatsApp, audio ne. Lamba kuma ita ce kamar haka: 0S0 67 44 39 73, 080 67 44 39 73. Ina ganin haka yayi ko? To idan aka hau kan wa aka yi sallama, sai a ce masallacin Nurul Islam. To mun san abin da za mu tura insha Allah. Sai shafin mu kuma na gaba wanda mun faɗa ba shine Abba Rufaida, shine akan TikTok. Abba Rufaida, rubutun a haɗe. Insha Allah za a ga irin abubuwan da muke yanka muke ɗorawa da izinin Allah. Allah ya sa mu dace.
Kafin yi addu'a, akwai Malam Yusuf da ya shigo yanzu, zan roki alfarman malam ko minti 1 mu bashi ko? To malam.
To, assalamu alaikum. To, Ubangiji Allah ya karɓi dukkan wannan taruwa da aka yi a wannan wuri. Alal haƙiƙa ni ba wani abu zan ce ba dai, amma wani bayani ne da Malam Abami da yayi akan wannan bawan Allah yanzu. Tabbas ni ganau ne, jiyau ne, kuma shaida ne akan wannan bawan Allah. Ba za ka taɓa jin shi a cikin wani hayaniya ko rikici ko tashin hankali ba, kamar yadda shugaba Ahmad Duka ya aiko yana gaishe shi, kuma yana gaishe ku. Alal haƙiƙa wannan bawan Allah babu abin da zamu ce, Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan ɗabi'an da yake, Ubangiji Allah ya sa da mu da shi dukkan mu nan mu yi tarayya a gidan aljanna. Don wannan karatu da aka yi bana nan, ina can cikin aji, kun ga hannuna ma za ku ga chalk, ina ta turanci da yara, amma duk karatun a kunne na yake. Wallahi na ji duk abin da aka yi. Yanzu daga nan insha Allah sai na biya ta dattawa ni ma, sai na sai aleho, sai na sai mazar kwaila, sai na sai insha Allah, wallahi ba zan wuce ba. Saboda haka Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya sa duka mu mu haɗu a gidan aljanna. Assalamu alaikum.
Kun san da ke bawan mu ne, mu Fulani ne, shi kuma bawan mu ne, kun gane ai. To da haka bai da Hausa, wai mazan kwaila, wai mazar kwaila, kun ji Hausa mazan kwaila, ba Hausa sosai. To Allah ya sa mu dace.
Da haka wannan karatu, yan uwa, kuma an gudanar da shi ne a ƙarƙashin ƙungiyarmu mai albarka, ƙungiyar Nisa'us Sunna. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Yan uwa, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, muna tawassuli da salati na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa da bukatunsa, Allah kafi mu sani, Allah ka biya mana. Ya Allah, kowa da damuwarsa, Allah kafi mu sani, Allah ka yaye mana. Ya Allah, marasa lafiyar mu cikin gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, mu da muke ganin kamar masu lafiyar ne, Allah ka ƙara mana lafiya. Iyayenmu, yayyenmu, ƙannenmu, abokananmu, malamanmu, makwabta, waɗanda suka gabace mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Waɗanda suke cikin rahamarka, Allah ka daɗa musu. Waɗanda suke cikin horonka, Allah ka tausaya musu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa ƙarshen mu ta yi kyawu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa ranar barin duniyar mu ta zama ranar farin ciki a gare mu. Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu gama da duniyar nan lafiya. Halin da ƙasar mu take ciki a gabascin Najeriya da arewacin Najeriya da ƙauyukanmu da hanyoyinmu, Allah ka dawo mana da aminci da zaman lafiya. Allah ka dawo mana da aminci da zaman lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka raba su da shi lafiya. ‘Ya'yanmu Allah ka yi musu albarka, unguwanmu Allah ka yi mata albarka, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.